أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau da nake magana muna 20 ne ga watan Jumada al'ula, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da wato 4 ga watan 1 shekara 2021. A ƙarƙashin wannan makaranta, wannan mu'assasa mai wannan suna na Ashabatul Kiram, inda muke gabatar muku da darasi cikin littattafai guda biyu: littafin wato Asilatun ko a ƙa'idu Shi'a Isne a Shari'a Su'alin wa Jawabin, da kuma littafin Tambihu Ulul Albab, wanda duk mutumin da yake bibiyar wannan makarantar ya san cewa mun sunnanta wa kanmu duk lokacin da wani abu ya faru, to za mu tunkari abin gwargwadon kuma yadda shi abin yake faruwa. Don wannan ita ce amana ta ilimi ƙarƙashin laye juzu ta akhirul bayani. Bai halatta a jinkirta bayani ba a daidai lokacin da ake buƙatar a yi bayani akan wannan al'amari. Kuma ba mu gushe ba, kullum muna faɗa muna cewa wannan ita ce amana ta ilimi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗorawa malamai da waɗanda suke ɗaliban karatu ne. Mu ba mu ce malamai ba ne, amma muna sahu na ainihin wato ɗalibai. Wannan muna ganin yana cikin amanar da Allah subhanahu wa ta'ala zai tambayi duk wanda ya intisabin kansa zuwa ga wani abu na karatu bisa ga ƙa'ida na latubayyinunnahu lin-nasi, lalle za ku wa mutane bayani, wala taktumunahu, ba za ku ainihin wato ɓoye masa ba. Don mutumin da yake bibiyar wannan makaranta ya san wannan shine sunnar ita wannan makaranta ɗin, wato fuskantar kowane irin abu lokacin da wannan abun ya taso. Akwai wani abu da yake da muhimmanci ta yi in fara da shi. Idan na fara da shi zai iya zuwa a tsakiya, sannan kuma zai iya zuwa ainihin wato a ƙarshe. Wannan abun kuwa ba komai ba ne, shine cikin bayanan da na yi a jiya, wanda za a ga cewa na tura saƙo ne zuwa ga malaman jihar Sokoto akan abin da ya shafi Matthew Hassan Kuka. Akwai yan uwa da suka turo min saƙo, suka ayyana cewa akwai malam wane da malam wane suna ƙoƙari kan matsalar nan. Yana da kyau mutane su fahimci duk sanda matsala ta taso, idan ina maganan malamai, a'a, idan an samu adadi yan kaɗan da suka yi magana akan matsala, ba shi muke buƙata ba. A samu yanzu a cikin malaman jihar Sokoto kaso 90 cikinsu sun fito sun yi magana kan wannan abin. Idan 10 suna da uzuri ba su yi magana ba, to an samu abin da yake fardu kifaya ne. A ba na tsammani duk wani malamin da yake buɗe littafi ya karatu yana yi ne don addinin Musulunci ya ci gaba. Don ko har wani abu zai taso wanda ake kallon taɓa mutuncin addinin ne da ruguza addinin, ban ga amfanin ka dawo ka buɗe littafi ka ci gaba da karatu ba lokacin da ake ruguza addinin. Dama ba kana karantar da mutane ba ne don a gina addinin, sai kuma kana kallo wani ya ɗauko guduma yana baje addinin, sai ka ce kai ba ruwanka, sai ka dawo kuma ka ci gaba da buɗe littafi kana karatu a baje addinin can. To me kake so ka gina? Wannan shine da haka yanzu cikin malamai da nake so in fara da su a ita wannan jiha ta Sokoto, cikin waɗanda suka fito suka yi magana, akwai babban malami Profeso Mansur daga ainihin wato Sokoto. Ya yi magana kwanan nan akan wannan ita ainihin wato matsala ɗin. Barin saka muryarsa a mutane su ji. Idan sun ji, sannan sai in ci gaba da bayanin da zan ci gaba da yi daga ainihin wato nan. Allah maɗaukakin sarki ya mana taufiƙi. Bari mu ji me yake faɗa, me yake cewa. Ba zan ja dogayen ayoyi ba yau, Idan
da nake so in fara da su a
Ba zan ja dogayen ayoyi ba yau, bari mu ji me yake faɗa.
Lokacin da ake ciki. Zan yi amfani da wannan dama kuma in kira ga waɗanda abin ya shafa, musamman masarautar Sarkin Musulmi, gwamnatin jihar Sokoto, lokacin da ake ciki. Zan yi amfani da wannan dama kuma in kira ga waɗanda abin ya shafa, musamman masarautar Sarkin Musulmi, gwamnatin jihar Sokoto da duk wanda abin ya shafa, cewa su jama wannan ɗan taliki bawan Allah da Allah ya kawo shi Sokoto yana tsokanan mu da fitina, su ja mishi linzami, su taka masa birki. Wata fitina da wuri ake taronta, in ta kai wani level ba fa sai inda za ta kai. Su abubuwan da Bishop Kuka ke yi na tsokana a garin nan sun yawaita. Ya kana yau ba Sokoto ba, ba Najeriya, duk duniya magana kalaman kazaman kalaman da ya ma addinin Musulunci ake. Idan yana da manufa ta siyasa, ya tsaya ga suka shugaba Buhari a matsayinsa na ɗan siyasa, ya fito fili ya riƙi duk fatin da yake so, babu da damuwa da wannan. Amma ya soki Buhari akan yana musulmi, ya soki Buhari akan yana bahillaci, ya soki Buhari akan yana ɗan arewa, wannan tsokana ce, fitina ce. Shi bai ta addinin Musulunci da ta'addanci, alhali yana nan cikin birnin Shehu, hedikwatar daular Musulunci ta Najeriya, babu wanda ya taɓa ko nuninsa da yatsa. Yana ɗaukar sababbin kuɗaɗe, yana yaransa na yawo ƙauyuka inda rugage na bayan Allah waɗanda ba su da ilimi, yana lalata tunaninsu. Ba a yi masa komai sannan ya ce addinin mu addinin ta'addanci ne. To ina ganin wani ta'addanci yake nufi, ya kamata a ja masa linzami tun al'amarinsa bai wuce inda ake iyawa da shi ba. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah ɗaukin sarki ya ba mu aminci da zaman lafiya a wannan ƙasa. Muna roƙon Allah ɗaukin sarki.
Wannan ita ce maganar da shi Profeso Mansur I daga Sokoto, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai ko kwanaki na ga ɗan uwa Malam Murtala Asada, wata munasaba tasa ya yi tsokaci a kansa, amma ba wannan ana iya lissafa adadin wanda suke magana ba shi muke buƙata ba. Kai malamin addini ne, addinin Musuluncin nan shi kake wakilta, an taba shi, to haƙƙi ne gare ka ka fito ka ba duk abin da zai ruguje addinin Musulunci kariya. Saboda haka muna buƙatar ne yanzu duk wata matsala da za ta taso wa addini, jama'a a kowace jiha, a kowane yanki, a dinga samun adadi na waɗanda suka yi magana don wakiltar Musulunci ya kai kaso 90 cikin 100. Wannan shine alamar cewa wakilan addinin sun damu da addinin Musulunci. Amma in aka samu kaso 5 ne na wakilan Musuluncin suke magana akan shi, 95 sun ja bakinsu sun yi shiru, ina magana wakiltar addini? Ina maganan wakilcin addini? Saboda haka wannan shine abin da muke so mutane yanzu su fahimta. Sakkwato ga duk wanda ya san shi yasa ina ganin a kwanan nan na fara karatu da asuba, kuma in Allah ya yarda da kaina zan bugawa, a'a ba shi ba, zan bugawa mai alfarma Sarkin Musulmi waya, wannan littafin na ƙasa da komin shi zan bugawa mai alfarma Sarkin Musulmi da kaina, ba shi ba, aje zan duba za ka ga daga wannan magana da shi ba wannan wato wannan zan bugawa mai alfarma Sarkin Musulmi waya da kaina. Akwai Muktasar Hayati Sheikh Usman bin Fodi wa wuzara'ihi wa raddu ala man yaz'umu anna al-jihad alladhi qama bihi Sheikh Usman bin Fodi wa ansaruhu kana lit-ta'assubi wa talar riyasati la li'ila'i kalimati Allah wa tajdid al-islam. Ga wannan littafin, wato takaitaccen tarihin Shehu Usmanu da kuma waziransa da kuma mayar da martani ga wanda suka faɗi cewa Shehu Usmanu jihadin da ya da wanda suka taimake shi wai dan ya kafa daular Fulani ne da neman shugabanci, ba ya yi ba ne don ɗaga addinin Musulunci da jaddada Musulunci, wanda wani malami Abubakar bin Muhammad Sodangi Algusawi ya rubuta. Wannan malamin yana nan da ransa, na buga masa waya na ce masa muna buƙatar wannan littafin da yawa, ya ce babu yanzu, amma mu ya mana izini mu buga littafin. Saboda haka insha Allahu wanda suke bibiyar karatunmu da asuba su jira, idan na gama littafin Wato wannan tulul amal wa kaifiyatul ilaj, da izinin Allah wannan darasin shi ma zai fara zuwa muku da asuba. Dan yanzu al'umman mu tana buƙatar fa su san ma me ifaru, me ta yaya aka su Shehu Usmanu suka kafa daular musulunci a nan ƙasar. Cikin abin da zan faɗa kaɗan daga ciki cikin ababen da suka faru lokacin da a baya Shehu Usmanu da ɗan uwansa Shehu Abdullahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu, Allah maɗaukakin sarki ya musu rahama. Abin da yake ainihin wato faruwa, Shehu Abdullahi yana ba da labari. Cikin ababen da yake ba da labari yana cewa walamma raja'ana ila Sabon Gari, lokacin da muka dawo daga yaƙin Sabon Gari, akhir al-muharrami, ƙarshen watan al-muharram, makasna hunaka sittata ashhurin, mun zauna a can wajen wata 6, nagzu, mu muke kai farmaki, wa naftahul bilada, mu muke buɗe garuruwa na addinin musulunci. Thumma iltaqalna ila mawdi'in fi Kebi yusamma Gwandu, biqafin maftuhatin fanun sakina fadalin madmuma akhirahu. Sai suka baro can suka dawo garin Gwandu yanzu fi awa'il Sha'aban fi sanati samina, a farkon Sha'aban a shekara ta 6 na hijirarsu da suka yi. Yake cewa faja'alna, sai muka fara, inji Shehu Abdullahi, nagzu al'ada, mu muke kai wa ila an waqa'at alwasa, har lokacin da yaƙin Alwasa ta faru, bi fatihil hamzati wa sukunil lami wa fatihil wawi wa ba'daha sinun isma mawdu'in fi Kebi. To a nan ne Shehu Abdullahi ya ce fasasha da fihi ma la na'lamu adadahu min jama'atina. A wannan yaƙin ne adadin da ba mu sani ba suka yi shahada a ciki, hatta wasala al'ada'u ila hisnina Gwandu, har sai da makiya suka kawo gano binnin garin mu Gwandu. Yace fataradahum Allah, Allah ya kore su. Wannan abin ya faru ne a wancan lokacin. Yace ba da mantaka da alaina galibu ahli Kebi, bayan mafi yawancin ƙasar Kebi mutanenta sun warware alkawarin da muka yi da su. Sai ya ce alhausawi, Hausawa. Faƙultu fi zalika, sai na faɗa. A lokacin da shi Abdullahi yake ba da wannan labarin cewa ga abubuwan da suka faru da su a wannan guri, shi Abdullahi yana wannan magana, yana cewa alahafi liqalbin shabahu alhammu wal asa bilal tamami was sabah ila al masa lifaqd akhilla'in madaw fi jihadihim bi tsuntsuwa ba'dun fi qirari wa alwasa humu uddati fi nasr din Muhammadin faman kana fihim fil jihad tanaffasa wa kulluhum qadin faqihun wa tabi'un qul ilmi qad ad-dayf fil harbi ahmasa wa nasir dinillahi lazimu masjidin لمسجد وأسن لمجلس وأسن لا يفارق مجلسا لمظهر دين الله عثمان كلهم بالأقوال والأفعال منه قد ائتسى. يتي وخلفت في خلف أضاءوا صلاتهم وطاؤوا على نير الذي ذات لنفسا وغالبهم شار بدنياه دينه بإيثار ما يأواه والقلب خلفسا. Wannan baitukan da shi Abdullahi yake faɗa, da yake cewa alahafi, wayyo bakin ciki na, liƙalbin ga zuciyar da shabahu hammu, bakin ciki ica kuɗi da shi, wal asa da kuma damuwa, bilailit tamami, a dare cikakke na lokacin sanyi, bakin cikin da ka kwana da shi, izarci wasa ba har zuwa wayewar gari, ilal masa, izarci har zuwa yamma. Me ya faru? Shi Abdullahi ya ce lifaq da akhilla'in, saboda na yi rashin manya-manyan masoya, madau fi jihadi, wanda suka tafi lahira wajen jihadin da suka yi don daga addinin Allah. Ya ce bi tsuntsuwa ba'adu, wasu sun mutu a tsuntsuwa, fi kirari, wasu a kirari, wa alwasa, wasu alwasa. Abinda zai baka mamaki, adadin nan da yake faɗa wanda ba wanda ya sani in ba Allah ba, a ƙididdiga mafi ƙaranci a cikin rabin baitin nan, abinda aka hasashe mutum wajen 4,000 ne suka mutu a wannan yaƙin guda uku cikin ɗaliban Shehu Usmanu, a yaƙin tsuntsuwa da kirare da yaƙin alwasa. Yau Shehu Usmanun nan da a wa'annan yakuna guda uku kaɗai Aka kashe ɗalibansa kusan mutum 4,000 don ɗaga addinin musulunci, addinin da izo iwa wannan hidimar, ya ba da ran shi da jama'a shi da komai don ya kafu. Aka zo arewacin Najeriya ana cin albarkacin wannan addinin. Yau aka bari wani ɗan kudancin Kaduna wanda ba ma ɗan jihar ba ne, a nan aka haife shi a Kaduna ma a wani ƙauye can nan ne, ya taso ya je garin da Shehu Usmanu suka yi ma addinin wannan aikin, daga can yake zagin addinin musulunci, ya zagi musulmi. To shine yake cewa wa'annan mutanen fa da aka rasa a wa'annan yakunan guda uku, ya ce homo uddati, su ne tattalina fi nasri dini Muhammadin, wajen taimakon addinin Annabi Muhammad. Yace faman kana fihim, duk wanda nake baka labari a cikin wa'annan mutanen, tanaffasa, yana samun hutu ne fil jihadi, idan yana cikin jihadin daga addinin Allah. Sannan ya ce wa kulluhum qari, dukkan su makarancin alqur'ani ne, faqihun, wanda ya fahimci addinin musulunci, wa tabi'un, sannan yana bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ulil ilmi, ma abuta ilimi ne, ƙari daifi, ga su da girmama baƙi, ahmasa, kowanne sadauki ne, jarumi ne, fil harbi, a wajen yaƙi, wa nasu dinillahi, kowannensu mai taimakawa addinin Allah ne, lazimu masjidin, galizimtar masallaci, wa majalisi wa'azin, galizimtar inda ake wa'azi, la yufariqu majlisa, ba sa rabuwa da majalisi, li mudhhir dinillahi, ga malamin nan da ke bayyanar da addinin Allah. Usmana kulluhum, Usman sai Usmanu gabaki ɗayansu, kowanne daga cikinsu kadi itasa, yana ƙoƙarin koyi ne, bil aqwali, da maganganu, wal af'ali, da ayyuka, minhu, wanda Shehu Usmanu ke karantar da su, wanda ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ya ce wa kullutu fi khalfin, sai aka banni cikin waɗanda suka mai ada'u salatahum, wanda ko sallah ba su damu da ita ba, wa ta'u, kowanne yayi biyayi an fusa abin da ransa take so, ala nailil ladhi zata, akan samun abin da yake samu na rayuwa ainihin wato duniya. Abin da Shehu Abdullahi yake kokawa da shi kenan. To wannan fa ita ce Sakkwata ajiya lokacin su Shehu Usmanu. Yanzu ina rantse maka da Allah, da Shehu Usmanu zai taso daga kabari da Shehu Abdullahi, a ce masa yanzu kamar yadda zan zo in yi bayani, ya ga abin da ke faruwa a Sakkwato, billahi lazi yana tasowa saboda bakin ciki sai ya koma ya mutu saboda damuwa. To da haka cikin ayoyin Qur'ani, ayoyi guda biyu kawai nake so in ja. Ɗaya cikin Suratu Ali Imrana, kuma za mu buɗe layin waya kuma za a yi kira mutane. Ɗaya cikin Suratu Ali Imrana, ɗaya kuma cikin Suratu Hud, a cikin Suratul Baqara. Sannan sai in biyo in yi jawabai. Idan na yi jawabai, in kuma ja hankali zuwa ga malaman addini na ƙasar nan kaf ga baki ɗaya. Wanda iji mun sauke nauyin da Allah ya ɗora mana mun faɗa, wanda bai ji ba shi kenan. Amma ba yadda za a yi a tasowa addini irin wannan tasowa, sannan kowa kawai abin da ke gabansa shi ke gabansa, ba maganan addini ba. Kuma wallahi akwai darasi da ya kamata mutanen mu su ɗauka babba, ta yadda wallahi tallahi wannan abin da kuke gani na siyasa, idan malamai ba su dawo sun dumfari za su yi siyasa ba ne don addininsu da al'ummarsu. Duk wanda ya zo zai yi takara, kuna da ajanda da tsari kafin ya tsaya takara. Wallahi haka za a ci gaba da rena hankalin mutane, a ci gaba da rena musu wayo. Kuma ga abin da nake so in faɗa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a Ƙur'ani a cikin mafi gaskiyar littafi. Allah ta'ala ya ce mana: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Sai ya ce: la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kakku kuskura ku riki wanda suke ƙasa da ku a gurin daraja su zamanto su ne abokan sirrin ku, wanda kuke shiga ku kulle ƙofa ku tattauna matsalar da ‘yan uwanku ma musulmi ba su sani ba. Allah ya ce la ya'lunakum khabalan. Abin da yasa nake faɗa muku haka, Allah ne da kansa ke wannan maganan, wanda ke sanin abin da zuciyar kowa take ɓoye da shi. Allah ya ce wallahi ba za su taƙaita ɓanna a kanku ba duk sanda suka samu dama. Ba kuma ranar da Allah zai yi ƙarya mutane su gaskiya.
Wallahi sai dai Allah yi gaskiya, mutane su ƙarya. Wallahi ba zai taɓa yiwa ba. Allah ya ce wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi hadisa. Mafi gaskiyar mutane a duniya ya buɗe bakinsa ya ce fa inna asdaqal hadisi kalamullahi. Zancen da yafi kowane zance gaskiya a duniya shine zancen Allah. Sannan Allah ya faɗa mana ya ce la ya'alunakum khabalan, ba za su taƙaita ɓanna a kanku ba in suka samu dama. Sannan waddu, kullum gurin suke ma anittum, ya za a yi wata musifa ta afka muku. Allah ya ce qad badatil baghda'u min afwahihim, gaba da kiyayya ta riga ta bayyana a bakunan su. Duk mutumin da kaga yana kafiri ya fito ya zagi addinin ku ya aibata ku, to gabarsa da addini ba ɓoya bace, ya riga ya bayyana ta. Allah sai ya ce wa ma tukfi suduruhum akbar, abinda kuma ƙirjin ta ɓoye suke jiran su samu dama su yi muku ya fi girma. Ka gani, Allah ne ya ce wa ma tukfi suduruhum akbar. Kai baka iya sanin me ke zuciyar dan adam, amma Allah ya sani. Allah ne ya ce mana qad badatil baghda'u min afwahihim, ga gabanin kuna gani tana duk kafirin da wanda duk bai taba ko ba ya ci gaba da harkarsa. Amma daga nan da kaga kafiri zai fito ya zagi addinin ku, wannan ya nuna muku duk maganar da zai faɗa muku ta baki ƙarya yake, akwai ƙin addinin musulunci da rigima da musulmi a zuciyarsa. Allah ya ce kad bayyana lakum al-ayati, muna muku bayanin ayoyin mu ne, in kuntum taqiluna, in kuna da hankali. Sai Allah ya ce ha antum ula'i, ga kunan ku ɗin nan, tuhibbunahum, ku kuke son su, wala yuhibbunakum. Allah ya ce duk kafirin da i bayyana kiyayyarsa ga addini ta baki, wallahi Allah ya ce ba zai taɓa son ku ba. Kuma kaga ba Allah ba zai yi gaskiya ba, zai yi ƙarya ba mutane su yi gaskiya. Duk wanda Allah ya ce bai, yanzu shaidan ne, tunda Allah ya nuna shi ya ce inna shaytana lakum aduwwan fattakhizuhu, ba ran da shaidan zai dawo zama masoyin dan adam. Kuma Allah ba zai yi ƙarya ba mutane su yi gaskiya. Duk ran da wani ya kama shaidan ya ce masoyinsa ne, kai ka san cewa ba yadda za a yi shi yi gaskiya Allah ya ƙarya, sai dai Allah ya gaskiya shi ya ƙarya. To yadda kaga Allah ya ce wa shaidan maƙiyi, to haka Allah madaukakin sarki ya ce ha antum ula'i tuhibbunahu, ga kunan ku nan kuna son su, wala yuhibbunakum. Allah ya ce wallahi ba sa son ku. Kuma ba yadda za a yi, tunda Allah ya ce ba sa so, ba za su taɓa so ba. Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, ku kun yi imani da at-taura al-munazzal ala Musa da kuma Musa, kun yi imani da Isa da al-injilul lati al-munazzal ala Isa, a daidai lokacin da su babu abin da zai lizimta musu, dole sai sun imani da Qur'anin da aka saukarwa Annabi Muhammad. Wa idza laqukum qalu amanna, in suka haɗu da ku su ce mu ai mu ma mun yadda da abin da ke gurin ku, domin qalu amanna sun gasgatawa ta baki. Amma wa idza khalau addu alaikum al'anamina min al-ghayb, idan suka keɓanta Allah ya ce haka suke cijan yatsa, saboda sun shirya muku gadar zare, suna so su yi muku kwab ɗaya, amma Allah ya wargaza tsarin. Allah ya ce to kul, ka ce musu mutu bi gaidikum, ku mutu da bakin cikin ku, inna Allaha alimun bi zati sudur. Duk abin da ke cikin kiraza da wani makiyin Allah ya ɓoye, idan mutane ba su sani ba, to Allah ya san abin da ya ɓoye na ƙiyayya ga addini. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa mana. Ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, in wani abu mai kyau ya same ku bakanta masa rai. Wa in tusibukum sayyi'atun, in mummunan abu ya same ku, in ji Allah, sai ya ce yafrahu biha, sai su farin ciki da wannan abu. Haka suke. Wannan ita ce aya ta farko. Aya ta biyu cikin Suratul Baqara, mahallin shahid, abin da Allah ya faɗa mana kan waɗannan mutanen, ya ce wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushi ba, za su yi ta yaƙakku, hatta yuruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun ga sun kawar da ku, kun saki addinin ku, matuƙar suna da dama kuwa. Da aka yaƙar addinin musulunci za a yi direct, sannan kuma za a yi indirect, kamar yadda muke ganin yanzu ana yi. Za a yi mubashar, sannan za a yi gairi mubashar, kamar yadda muke ganin yana faruwa a yanzu. A yi kai tsaye, sannan a koma ta bayan gida, A turo wasu su yaƙi addinin, za ka ɗauka wakilai ne na addinin, kuma ba wakilai ba ne na addinin, wakilan wasu ne a cikin addinin na Musulunci da sunan cewa su ainihin wato musulmai ne. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin wato faɗa mana. Don haka a ƙarƙashin wannan ayar da muka karanta yanzu, waɗannan ayoyin guda biyu, duk wani ɗan siyasa jahili da bai san Allah ba, duk wani ma'aikacin gwamnati, duk wani ɗan boko da yake da alaƙa da wani kafiri wanda ƙiyayyarsa ga addini ta bayyana ta hanyar maganganunsa, kuma wai yake ganin wannan kafirin yana da sauƙi-sauƙi, to ka cuci kanka. Kuma za ka gane cewa ba ka yi abin da Allah ya hana ba, za ka zauna lafiya ba sai ran da rayuwar ta riga ta ainihin wato ƙare, sannan za ka gane cewa lalle ka kama gadar da ba za ta ɓulle ba. Wannan shi ne. Kamar yadda na kunna, zan sake kunnawa mutane su ji maganganun da shi da Profesa Mansur E daga Sokoto, sannan zo in faɗi abubuwan da nake so in faɗa ƙarƙashin abin da nake so in yi magana a kansa. A ga maganar da yake faɗa. Me yake cewa? Yana maganan cewa wannan mutumin rubuce-rubucen da yake mafi yawanci
Da ake ciki. Zan yi amfani da wannan dama kuma musamman masarautar Sarkin Musulmi, gwamnatin jihar Sokoto da duk wanda abin ya shafa, cewa su jama wannan ɗan taliki bawan Allah da Allah ya kawo shi Sokoto yana tsokanan mu da fitina, su ja mishi linzami, su taka masa birki. Wata fitina da wuri ake taronta, in ta kai wani level ba fa san inda za ta kai ba. Su abubuwan da Bishop Kuka ke yi na tsokana a garin nan sun yawaita. Ya kana yau ba Sokoto ba, ba Najeriya, duk duniya magana kalaman kazaman kalaman da ya ma addinin Musulunci ake. Idan yana da manufa ta siyasa, ya tsaya ga suka shugaba Buhari a matsayinsa na ɗan siyasa, ya fito fili ya riƙi duk fatin da yake so, babu da damuwa da wannan. Amma ya soki Buhari akan yana musulmi, ya soki Buhari akan yana bahillaci, ya soki Buhari akan yana ɗan arewa, wannan tsokana ce, fitina ce. Sifaita addinin Musulunci da ta'addanci, alhali yana nan cikin birnin Shehu, hedikwatar daular Musulunci ta Najeriya, babu wanda ya taɓa ko nuninsa da yatsa. Yana ɗaukar sababbin kuɗaɗe, yana yaransa na yawo ƙauyuka inda rugage na bayan Allah waɗanda ba su da ilimi, yana lalata tunaninsu. Ba a yi masa komai sannan ya ce addinin mu addinin ta'addanci ne. To ina ganin wani ta'addanci yake nufi, ya kamata a ja masa linzami tun al'amarinsa bai wuce inda ake iyawa da shi ba. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah ɗaukin sarki ya ba mu aminci da zaman lafiya a wannan ƙasa. Muna roƙon Allah ɗaukin sarki ya kare mu daga fitintunu ko waɗanne iri. Allah ya
To wannan ita ce magana da shi Profesa Mansur E akan wannan ƙadiyar. Mafi yawanci mutumin nan da yake ɗan boko ne, yana da alaƙa da karatun jarida, yakan yi rubuce-rubucensa da Turanci ne yasa al'ummar mu ba kowa ta san me yake faɗa ba tun da ba da Hausa yake yi ba. Amma rubuce-rubucen da ya kwanan nan tabbas abu ne da ya shiga ƙasashen duniya yanzu, kuma wasu sun tasirantu da rubuce-rubucen da ya yi. A cikin rubuce-rubucen da ya yi, wanda akwai wanda sun karanta shi da Turanci yadda ya karanta shi. Na so da in kunna sautin, to daga baya na fasa la'akari da wasu dalilai don ya yi maganan gwamnati a ciki. Idan maganan cewa gwamnati ta yi ba daidai ba, mu ma a nan makarantar mun sha faɗa. Mun sha faɗa inda aka yi daidai mu ce an yi daidai, inda aka yi ba daidai ba mu ce ba a yi ba daidai ba. Cikin maganganunsa, wannan mutumin yana sukar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma ba yana sukarsa ba ne a matsayin ɗan siyasa, a'a. Shi ma in zai kuma ni dama ina da karatu da nake so zan zo in yi. Na taɓa farawa a Adamawa, karatun bai yi tso ba, amma zan zo in yi shi nan ta yi wa ɗauke mu kwana 2. Ya ya kamata malaman addini su yi alaƙa da siyasa? Ya kamata ko bai kamata ba? In ya kamata, ta wace hanya? Don ba mamaki wata rana ka ganna a wani taro An gayyace ni yana da alaƙa da siyasa. To in kana bibiyar makaranta ta, in na baka ƙa'ida da ya kamata, idan akan wannan abin na tafi na ce maka kuma a addini ga dalilin shi, kaga ba son zuciya ba ne. In na ba da ƙa'ida kuma na zo na saba wannan ƙa'idar, kaga son zuciya ya riga ya shiga ciki. Da haka a cikin soke-soken da mutumin nan yake yi, ga duk mutumin da ya karanta rubuce-rubucen shi, ba yana sukar shugaban ƙasa ba ne a matsayin a shugaban ƙasa ne na mulki ɗan siyasa. Yana sukar ne don yankin da ya fito da kuma ƙabilar da yake da intisabi zuwa gare ta, Hausa Fulani, da kuma addinin da yake kai. Wannan shine dalili. Saboda haka duk dalilan da yasa yake yaƙar shugaban ƙasa ba dalili ba ne na mulki da siyasa. Dalili ne saboda yana musulmi, sannan ya fito daga ɓangaren Hausa Fulani. Wannan shine abu na farko. Da haka shi ma in siyasa zai yi, ya ajiye maganar bishop, ya zo ya sa takara a buga masa fasta a Sakkwata dai ba zai ci zaɓe ba. Ya dawo nan Kaduna, tun da nan aka haife shi, mu ga yadda Allah zai yi da shi. In ya tsaya a yankin shi, ko zai kai ko ba zai kai ba, wannan kuma wani abu ne na daban. Cikin soke-soken da ya yi, ya yi magana akan abin da ya shafi rashin adalci da nuna ɓangaranci da ƙabilanci da shugaba Muhammadu Buhari yake yi akan abin da ya shafi ainihin wato mulki. Sannan a ƙarƙashin wannan, duk mutumin da yanzu ya san idan ana maganan ɓangaranci, babu ɓangaren da ya sha wahala a mulkin nan kamar ɓangaren arewa. Kowa ya san wannan. Yadda kudancin Najeriya yake zaune lafiya, ba haka arewacin Najeriya yake zaune lafiya ba. Babu ɓangaren da hatta ana ganin in ka cire cewa adadin mukamai da ake gani na sama an bayar, wane wane musulmi ne, in ka cire wannan, babu wani abu da zai faɗa wani zai faɗa maka cewa arewa ta amfana da shi. Har ma nake faɗa kwanan nan, nake cewa mu da za su karɓe mukaman su bar yankunan mu da al'umman mu ta zauna lafiya, da mu zaman lafiyan yankin mu da al'umman mu ya fiye mana wannan mukaman da ke hannun wasu. Yankin mu ba zaman lafiya. Saboda haka wanda ya kalli arewacin Najeriya ya zo ya kalla ya ce kuma wai ana nuna ɓangaranci da addinanci, me aka yi wa ɓangaren arewa? Me aka yi ma addinin mutanen arewa? Wannan rena hankali ne, wannan rena mutane ne. Cikin maganganun da ya yi, ya nuna cewa irin rashin adalcin da shugaban ƙasa yake yi, da ba dan ɗan arewa ba ne, Hausa Fulani kuma musulmi, ku duba, kuma musulmi, da yanzu an masa juyin mulki, da yanzu an masa ku. Na farko, kowa ya san maganar ku. Wannan maganar da ike yi cewa ba dan cewa su juyin mulki, in ba haka ba, idan ba rami, in ba maciji, me ya kawo a nuna rami? Da wani dalili? Yanzu wannan magana da wani malamin addini ne ita aka ji na musulunci, magana ku ai juyin mulki tana fita a bakin shi, na rantse da Allah, idan malami yi magana yau, idan ba sa'a ba, da wuya ya kwana gidan shi a ranar da yi ta. To me yake nufi? Saboda haka in zai yi magana ana yin ba daidai ba a ƙasa, kowa yake. Kuma sannan ai gwamnatin da ta gabata a baya, gwamnatin Jonathan, ita ma an samu kurakurai a cikinta ko ba a samu ba? Irin yadda ya fito yake ɓaɓatu yanzu a bayan da ake samun kurakurai, ita ma a gwamnatin bayan ya fito yana ta da jijiyar wuya a kanta. Ko don saboda shi wannan yanzu musulmi ne, shi kuma wancan ba musulmi ba ne, kuma kai a gurinka a naka addinin, idan mutum yana tare da kai addininka, duk abin da ya yi daidai ne ko ba daidai ba ne? Mu ba mai yadda da wannan ka'idan ba. Rashin yadda da wannan ka'idan yasa a nan makarantar mun faɗa abin da yake na daidai wanda aka kuma mun faɗa abin da yake wanda ba na daidai ba, kuma ba ma tare da shi. Sannan cikin maganganun da wanda da turanci ne, wasu kalmomin kowa ya sani, na yi ƙoƙari ne wajen a rairayo mutane su fahimci saƙon kawai. Shine yana nuna cewa yana jin daɗi Sannan kuma yana gode ma Allah ta yadda a tarihinsu na addinin Kirista ba a taɓa samun wato wani ɓatanci ko wata tuhuma da ake musu da sunan ta'addanci ba. Cikin abin da yake faɗa kenan, ba a taɓa samu ba. Kaga which means su wane ne a tarihinsu suke da ta'addanci a addininsu? Kaga al'ummar musulmi. Sannan abu na huɗu, cikin raddojin da na ga an shi wannan Bishop Kuka ɗin nan, ba a taɓa yin zanga-zanga a jihar Sokoto ba da sunan addinin Kirista, amma a watan Fabrairu da ya wuce ya shirya zanga-zanga kuma shi ya jagorance ta, saboda 'yan Boko Haram sun kashe wani ciyaman na kan a Adamawa. A kowa ya sani, in zanga-zanga zai yi, don Allah, a Sokoto aka kashe ciyaman na kan kowa Adamawa? Menene alaƙar 'yan Sokoto? Kowa ko wani ɗan Sokoto ne da yake da alaƙa da kisan da aka yi ma ciyaman na kan? Kowa ko wani ɗan jihar Sokoto da yake goyon bayan ai haka, cewa hakan daidai ne? In zanga-zanga zai, ba sai ya tafi Adamawa ba, ko ya tafi Sambisa, ya je can a Sambisa, dajin Sambisa, ya ɗibi mutanensa su tafi can su je su yi zanga-zanga. Saboda akwai wani abu da suke so su shirya na makirci, sai ya zamanto sai aka rasa inda za a yi zanga-zangar, sai a ainihin wato jihar ainihin wato Sokoto. Sannan cikin abin da nake so in zo in yi magana a kansa, abubuwa ne kamar haka. Matthew Kukah yana zargin rashin adalci da kuma jingina wa addinin Musulunci tuhuma da ta'addanci. So barin faɗa masa wasu abubuwa don ya sani cewa muna sane da abin da ya shafi jihar Sokoto. Akwai abin nan tana Old Airport ne wanda aka mai kansila ɗaya ita kaɗai. Wannan mazaɓar ta Gabibi mai kansila mazaɓa ɗaya ita kaɗai a wannan yankin na Oparod, a wannan wajen kaɗai akwai adadi da muke da shi na lissafin. A daidai lokacin da jihohin Inyamurai guda biyar da ake da su, muna ƙalubalantar Matthew Hassan Kukah, ba local government ba, a cikin capital city na dukkan jihohin Inyamurai, ya fito ya faɗa mana wata jiha ce take da masallatai guda 44 a cikinsu. In kai dabba ne, kakkama yadda mutane, mu ba dabbobi ba ne, mu mun san abin da muke yi, ba kuma tsoro ba ne ya sa wasu abubuwan, a'a, muna bin ka'idar addininmu ne. Amma tare da haka ba mu zo mun zagi kowa ba, ba mu yi kaza ba. Yanzu cikin abin da ya faru kwanan nan, bari in nuna shi mutane su gani abin da ya faru kwanan nan. Ba kwanan nan ba, jiya ne ma ya faru a jihar Imo. Abin da ya faru, me ya faru a jihar Imo? Gashi wannan, barin abin nan. Wannan gashi a jihar Imo abin ya faru jiya jiya, abin nan ya faru jiya jiya a jihar Imo.
Telling them to start packing their properties here in Ebonyi, that we don't need Fulani.
Ok, na rage.
Ya fito fili.
And we will follow them to the destination. We don't need Fulani so that our mother and our father can be able to go. We don't need them anymore. We the indigenous are here to do the native and the intelligence. We are here to do the native work.
Bari in
As you can see them, they are packing their properties.
Yana ɗaukar sababbin kuɗaɗe yana
We destroy all destroyable their properties to make sure that
inda rugage na bayin Allah waɗanda ba su da ilimi, yana lalata tunaninsu. Ba a yi masa komai sannan ya ce addinin mu addinin ta'addanci ne. To ina ganin wani ta'addanci yake nufi, ya kamata a ja masa linzami tun al'amarinsa bai wuce inda ake iyawa da shi ba. Yan uwa musulmi.
Bari in Kunna shi daga farko mutane su gani. Wannan abin jiya jiya ya faru a jihar Imo. Eh, zan sake kunna. Wannan abin jiya ya faru a jihar Imo. Gashi mutane su duba da kyau su gani. Fulani ne suna zaune a inda suke.
This is Fulani in Ebonyi State. So we have destroyed their properties and telling them to start packing their properties here in Ebonyi, that we don't need Fulanis in Ebonyi. We don't need Miyetti Allah in Ebonyi State. They should pack out. We are doing everything humanly possible to make sure that all Fulanis are packing out here, and we will follow them to their destination. We don't need Fulani so that our mother and our father can be able to go to farm. We don't need them anymore. We, the indigenous, are here to do the needful, and the intelligence, we are here to do the needful work. As you can see them, they are packing their properties. We destroy all destroyable their properties to make sure that they packed out from Ebonyi State. We are not here to joke. We are not joking. We are determined to pack them out in Ebonyi State. When our mothers and our fathers go to fighting with the Fulanis, we don't need it again. You can see them.
To wannan na ba da misali ne don mutane su gani cewa jama'a, wannan abin jiya jiya ya faru a jihar Ebonyi. Aka je, Fulani na zaune a wani yanki, aka zo da mota kawai aka faka, ba maganan notice ba komai. Aka ce yanzu yanzu ake buƙatar a kwashe kayansu a bar gurin da su wayanda suke zaune. Su wayannan mutanen ai gonakin kakanninsu ne, su tashi su ma noma za su yi. A fa ƙasar da aka ce kowa yana da 'yancin ya zauna a inda ya ga dama, sai muke fahimtar mu idan mutum ya zo yankunan mu, shi yana da 'yanci ya zauna yi abin da ya ga dama, amma mutanenmu in sun tafi wani guri, su ba wanda ya isa yi abin da ya ga dama. Sai kaga ƙasar ana zaune ɗaya. Ina ƙalubalantar Matthew Kukah cewa a Sakkwata kaɗai, a Ofa Road, Old Airport da aka fi sani, a wannan mazaɓar da na faɗa, ya je ya bincika, akwai coci-coci a wannan mazaɓar ƙwaya ɗaya kawai wacce ta kai wajen coci kafa Kiristoci da yawa. Kuma har yanzu Kiristocin jihar Sokoto ba su wuce kaso 3 cikin 100 ba. Kuma har yanzu Kiristocin jihar Sokoto a cikinsu kaso 10nsu ɗaya ne kaɗai za ka iya samu watakila in jiha. Yanzu a wannan unguwar da take da Kiristoci haka suna addini lafiya lau, ba wanda ke kai musu farmaki a jihar Sokoto, a jihar Shehu Usmanu, jihar da aka yi jihadi aka yada addinin Musulunci. Amma wannan mutumin yana jingina wa addinin Musulunci ta'addanci. Sannan idan mutum ya tafi abin da ya shafi masallaci guda 45 cikin gari, a daidai lokacin da ku a mazaɓa guda ɗaya a garin Shehu Usmanu kuna da coci 43, kuma ba wanda aka taɓa kai hari a cikinku, kuna zaune lafiya cikin aminci, amma saboda rashin mutunci kana jingina wa addinin Musulunci ta'addanci. Da addinin Musulunci addinin ta'addanci ne, baka isa ka je garin Sakkwato ka zauna ba, baka isa ma. Sannan mu je gaba, jihar Sokoto jiha ce da take da mazaɓu 244. Sannan a Sakkwatan nan tana da kansiloli ɗaiɗai har guda 244 nan. Babu Kirista ko ɗaya, musulmi ne. Amma yanzu wannan mazaɓar ta Gabibi ɗin nan, na samu labari nan inda cocinan nan suke 40 da wani abu, yanzu suna nan suna processing, suna so a fara samun Kirista ya zamanto shi zai wakilci wannan mazaɓar, ba musulmi ba. To ka duba ka gani, ana da mazaɓu 244, dukkansu musulmi ne a jihar Sokoto. Sannan kuma ana da 'yan majalisa ɗaiɗai har guda 30 na jihohi a jihar Sokoto. Ana da 'yan majalisa na tarayya guda 11. Ana da sanatoci guda uku a jihar Sokoto.
Da gwamna da mataimakin gwamna a jihar Sokoto, dukkan waɗannan da nake faɗa musulmi ne fa a jihar Sokoto, babu kafiri ko ɗaya ma. Amma abin baƙin ciki, idan an zo abin da ya shafi wato peace, me suke ce masa ne, wajen mitin da aka zo peace na wajen maganan sa hannun yarjejeniyar yadda za a yi zaɓe, jihar da take musulmi, gwamna, mataimaki musulmi, take da 'yan majalisu sanatoci guda uku musulmi, da ɓangarorin jam'iyyun guda biyu butu in an faɗi zaɓe su yi haƙuri a rungumi ƙaddara. Babu malamin addinin da zai iya ja musu ayoyin Ƙur'ani su dangana su imani da hadisan Annabi. Sai aka je aka ɗauko da sama kusan take ta tsatsage, an yi da'awa an ce Allah subhanahu wa ta'ala yana da ɗa. Amma wannan mutumin shi aka ɗauko a matsayin shi ne wanda zai jagoranci sa hannu da yarjejeniya da hular saƙi, da kuma a matsayin wai shine dattijo daga cikin dattijai masu son zaman lafiya. Wannan shine irin son zaman lafiyan da suke da shi. Sannan abu na gaba, inda Kiristoci suka fi yawa a jihar Sokoto, akwai abin da ya shafi kamar yadda na faɗa na ce mutum biyu wayannan ɓangarorin bago. Dattawan arewan sun fito sun yi magana. Sannan ciki akwai wani Dr. Professor alkali irin su Dr. Baba Ahmad sun yi raddi akan maganganun da wannan mutumin ya fito yi. Ƙungiyoyin addini har daga kudancin Najeriya, wanda wasu su suka fara fitowa suka mai da martani kan maganganun da mutumin nan yake yi, cewa zai fi haddasa fitina a ainihin wato ƙasar nan. Sannan maganar da na faɗa nake cewa kowa ya san an yi gwamnati a baya ta Jonathan, yayin da wannan gwamnatin take da nata matsalolin, ita ma gwamnatin baya tana da nata matsalolin. Idan da mutanen nan Allah suke nufi, ya kamata a bayan in su fito su yi magana. Idan yanzu suna magana sai a fahimce su. Kuma similar to matsalar da ta faru da wasu daga cikin malamai kenan na addini a baya, su kuma da suna magana, yanzu ga matsala na faruwa sai suka ja baki suka kasa magana. To shi ma maɓannaci ne, a baya ya ja baki ya yi mai ya yi shiru tare da akwai ɓannar, sai yanzu yake yin magana in yana ganin cewa akwai ɓannar. Sannan magana ta rashin adalci, don mu yanzu wani ya kalli arewa da al'ummar musulmi ya ce an yi wani abu na addinanci ko ɓangaranci, wannan rena hankalin mutane. Me aka wa addinin musulunci? Me addinin musulunci ya amfana da shi da sunan? Kuma shi wanda ya tafi can saman mulki bai taɓa cewa yana aiki da Ƙur'ani da hadisi ba, ballantana ka ce addini ya tafi. Balma hasali kowa ya sani maganar dokar ƙasa ita ce a gaban shi. Kowa ya san wannan, kowa ya san wannan. To don haka abin da nake cewa a daga ƙarshe bayan wannan, in ka tafi akwai babban masallacin ƙungiyar Izala na ɓangaren Jos. A kusa da gurin akwai makece coci a wannan makabarta ta Kiristoci, nan suke zuwa a rufe mamata, ba wanda ya taɓa ce musu ko ƙala A matsayin makabarta. Sannan in ka tafi na hatta hotel hotel, na sa an bincika mu, mafi yawancin hotel ɗin da suke jihar Sokoto, tun daga luxury da waɗanda suke ainihin wato standard ne da executive, kaso 10 na hotel ɗin da ke Sokoto, 9 ba na musulmi ba ne, na wasu ne daga wata jiha suka zo. A cikin kaso ɗayan in ka sa kwata ba ne asalin shi, ɗan wata ƙabilan ne ya zo jihar Sokoto ya kafa. Amma tare da haka suna ainihin wato abubuwansu. Sannan a ƙarƙashin wannan, bayan wannan sai maganan abin da ya shafi duk wanda ya san jihar Sokoto ya san jiha ce da take zaune lafiya. Da wuya kaga an ce maka an yi rikicin addini a Sokoto, da wuya. Da wannan mutumin yana so ya zo ya kunna fitinar da za a zo a fara rikicin addini a jihar Sokoto. Sannan bayan wannan, kamar yadda na faɗa, za ka ga akwai Emiya Yahaya, za ka samu akwai shaguna a wajen. Kaso 100 na shagunan da ke wajen, 95 shagunan Inyamurai ne. A daidai lokacin da akwai jihohin da an yi lissafi yanzu a kudancin Najeriya, irin Enugu da waye, an je an bincika a girman kasuwar, ba musulmi ko ɗaya da ya isa ya mallaki rumfa a wajen. Nan aka yi haƙuri aka ƙyale su, ba wanda ya tayar masa da hankali, an yadda mallakinsa ne. Can ba wanda ya isa ya mallaka. Amma tare da haka, saboda rashin mutunci, wannan mutumin kuma yake jingina wa addinin Musulunci cewa addini ne da yake da alaƙa da ta'addanci, kaza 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 kaza. Wannan shine abu na gaba. Sannan lokacin da siyasa ta dawo daga 1990, a farkon siyasa fa an taɓa samun kansila a jihar Sokoto cikin 'yan siyasan da aka zaɓa a farko, amma musulmi ba wanda ya damu. Ka je Enugu kana musulmi ka gani, ba kansila ba, ko mai anguwa ka isa ka zama a can. Amma tare da haka, haka mutumin nan, haka kamar yadda na faɗa, anguwar Bellawai, duk wanda ya san Sakkwata za ka samu akwai wata maƙareriyar shirgegiyar coci a jihar Sokoto. Da haka wa'annan su ne ainihin wato abubuwan da nake da su. Daga ƙarshe, kafin mu buɗe layi mutane su fara kira, magana ta guda biyu ce. Magana ta ta farko zuwa ga gwamnatin jihar Sokoto, don wallahi Allah ya taimake shi, bana wannan shekara mai zuwa ɗin ba zan shigo Sokoto in yi tafsiri ba. Da ya gane kurin shi, Allah ya taimake shi, da rabin tafsirin akan shi zan ƙari. To Allah ya rufa mai asiri, shekara mai zuwa ba a Sokoto zan yi tafsiri ba. Wannan shine abu na farko. To saƙon da nake da shi zuwa ga gwamnatin jihar Sokoto, abu na farko shine ita da kanta ta ɗauki mataki a matakin jiha ta hana wannan abin da yake yi. In zai shiga siyasa ne, ya ajiye rigar malanta da sunan addinin Kirista, ya fito ya naɗa fasta ya shiga takara, ba wanda zai hana shi. Amma ya daina taɓa addinin Musulunci da wani musulmi. Amma a kaikaice za ka fahimci ba yana taɓa shi ba ne saboda matsala ta mulki, dan addini yake taɓa shi. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, muna kira zuwa ga gwamnatin tarayya ta yi wa al'ummar musulmi adalci, ta yadda in an samu wani musulmi malamin addini ya yi abu irin wannan ake hukunta shi, a ɗauki mataki a kansa. To wannan mutumin ba shugaban ƙasa yake zuwa ya je ya gani ba, kowa yake iya gani. In dai ana so a zauna lafiya, na farko gwamnati ta hana shi abin da yake. In ba haka ba, yadda Professor Mansur ya faɗa, ya ce fitina daga nesa ake hangota. In ba a taka masa birki ba ya daina, to duk abin da ya faru, mu mun faɗa yanzu, gwamnati ta ji tana da alhaki don ba ta hana faruwar ɓanna ɓanna kafin ta faru ba. Sannan shine almas'ulul awwal. Mu abin da Allah ya ce wa hum bada'ukum awwala marra.
Ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra. Su suka fara. Saboda haka in ana zaune ƙasa ɗaya, mutum in ya mutunta addinin mu, ya mutunta mu, mu mutunta shi. Amma wanda ya taka addinin mu, ya ƙi mutunta mu, ƙa'idar da Allah ya ba mu shine fa in qataluukum faqatuluhum kadhalika jazaa'u zalimi. In sun taba ku, in ji Allah ya ce ku taba su, wannan shine sakamakon azzalimi. In banda mutanen mu mun zama mutanen banza, mun lalace, yaushe za a ce jihar Sokoto da jiha ce da kaso 97 musulmi ne cikinta, kuna da kansiloli 240 musulmi, 'yan majalisa na jiha 30 musulmi, 'yan majalisa na tarayya mutum 11 musulmi, sanatoci uku musulmi, har wani kafiri ije ya tsallako daga wata jiha, shi ba ɗan jihar ba ne, wai ya zo kaga idan an zo taro na addinin musulunci ko an zo wani taro, wai haka ga wai har kujera ake sa mai, wai yana da mahalli, lahu mahallin min al-i'rabi, yana da mahalli na al-i'rabi. Saƙon da nake da shi kenan ɓangaren abin da ya shafi gwamnatin tarayya, irin su Matthew Kukah da duk ire-iren su a ƙasan nan. Idan gwamnati tana so ta dinga control ɗin mutane kuma ta control ɗin zaman lafiya, shine wanda duk ya fito ya tsokana addinin wani, kafin masu addinin su yunkura wajen ɗaukar mataki, gwamnati ta daƙile abin ta hanyar hukunta duk wanda yi. Sannan ba mu kaɗai ba, hatta shi shugaban ƙasan ya taɓa yi. Da yanzu wannan maganar da ya faɗa yake cewa wai aiku in ba dan shi ba ne, ba dan yana musulmi ba, da yanzu an yi juyin mulki. Magana ka fito kana faɗa juyin mulki, magana ce ta wasa, magana ce mai sauƙi? Ai ba magana ba ce ta wasa, ba magana ba ce mai sauƙi. Saboda haka ni saƙon da nake da shi zuwa ga malaman jihar Sokoto, kamar yadda na faɗa jiya, na farko, babu wani ɗan siyasa a jihar Sokoto da ya isa zai yi siyasa ya ci zaɓe ya ce wani ne arnan Sokoto ne za su sa ya ci zaɓe. Babu wallahi. Saboda haka abin da ya kamata ku yi wajen gyaran damar da yake da ita a jihar Sokoto wajen za a ɗauki adadi na ma'aikata ya zama yana da fasantin za a yi kaza, taron da ma bai shafe shi ba ya zama yana da hurumi a gayyace shi. Wala malaman Sokoto ya kamata duk wani abu da bai da hurumi nan gaba aka kira ku aka kira shi, rena ku ne, rena addinin musulunci ne, kada wanda ya ƙara zuwa. Wannan shine ɗaya daga cikin matakin ganin cewa an ba haka ba, yaushe ne mutanen da ko kaso 5% ba su kai ba a jiha, amma ya samu irin damar da yake da ita a jihar Sokoto, kuma shi ba ma ɗan jihar Sokoto ba, baƙo ne shi a jihar zuwa yi. Wani malamin addinin musulunci ya bar jihar Sokoto ya tafi wata jihar da kiristoci ne suke da kaso 95 ya gani irin damar da shi Matthew Kukah ya samu a Sokoto, shi wannan malamin 1 bisa ɗarin damar ya isa ya same ta a wancan jihar. Ballantana ma a zo ana neman shawarar ka akan har yanzu cikin abin da yake faɗa, sun zo sun kafa makarantun boko, yana alfahari da ɗaliban da suke. Wallahi malaman addini dole mu zama muna da manufa, mu san a ina muka fito, ina muke yanzu, kuma me muke so mu cimma nan gaba. Wallahi wayannan abubuwan da ake wa addinin musulunci, idan da yawa muna da manufa, mun san inda muka fito da inda muke da ina muka damfara, wallahi ba isa addinin musulunci irin wayannan abubuwan ba. To dole ne, saboda haka in malamai suka zama suna da manufa, ɗan siyasa zai fito siyasa, zai nemi takara. In ba haka ba, yaushe ne za a ga an zo an ɗauki kuɗi an ba wani wai da sunan ya je wani biki wanda ku ba iya ɗauka a baku da sunan addini saboda rashin manufa? Yana da alfarmar ya ga wanda yake so ya gani a daidai lokacin da malaman addini ba su da wannan alfarma. Haka ake yi. Saboda haka muna aika masa da saƙo ne wannan ta ɓangaren malamai. Saboda haka yanzu in zai yiwu, ya kamata a ce a Najeriya duk wanda yake da wani sauti da zai faɗa a ji, a ankarar da gwamnati wannan juma'ar mai zuwa akan abin da wannan talikin ya yi, kuma ta ɗauki mataki a kan shi. Wa bil khususi a Sakkwato, duk wani malami da yake da mumbari, malamin ɗan Tijjaniya ne ko ɗan Ƙadiriya ne ko ɗan Izala ne, Ya kamata ya ankarar da gwamnati, sannan ya ja hankalin mutane a san me ya faru. Idan ma a masallatanku irin su masallatan Shehu an saba huɗu ba guda ake karantawa ta iyaye da kakanni, to wannan juma'an ya kamata a yi tsokaci cewa gafa abin da wannan kafirin ikewa addinin Musulunci a jihar Shehu Usmanu. Yin shiru akan abin da na karanto, irin bala'i da wahala da Shehu suka sa akan addini, wallahi cin amanar Musulunci ne kuma cin amanar addini ne. Wannan ta ɓangaren kenan. Sannan saƙonmu zuwa ga ɓangaren gwamnati da ta jiha da ta tarayya shine wannan mutumin ta kama hannun shi daga yanzu ta hana shi abin da yake. In ba haka ba, ya kamata ya sani duk yadda yake ganin yana da wawaye wanda zai zuga ya sa su je su yi wani abu, ya faɗi maganganun banzan da zai iya faɗa. Maganar banza ba wata makaranta da ake koyanta wajen faɗata. Duk maganar da zai iya faɗa, mu ma muna iya faɗa irinta ko sama da irinta. Saboda haka in ta kama hannunsa sai a zauna lafiya. Yawa, amma ba wani shege da za mu zira masa ido ya zo yana caccakar addinin mu ba kara ba komai ba mutunta zaman guri ɗaya, muna kallon shi mu zira mai ido. Wannan mu shine in gwamnati ta kama hannun shi ta hana shi, ta ɗauki matakin da ya dace, shikenan an zauna lafiya. In kuma bata hana shi ba ya ci gama, to in wani abu ya faru shine almas'ul al-awwal. Sannan gwamnati ma tana da laifi wajen tana kallon ɓanna kafin ɓanna ya faru ta hana, ta ki hana ɓanna faruwa. Wannan mu shine shakon da yake da shi. Kuma wallahi tallahi za mu jira karo na biyu. Duk ranar da ya sake fitowa wata magana da ta shafi addinin Musulunci wajen sukarsa ba bisa ga haƙƙin addinin Musulunci, za ka ga cewa duk ta'addanci idan aka yi a duniya, daga ana jingina masu shi zuwa ga waɗanda suka yi shi ne. Yanzu a Amerika ba ana samun wani kawai ya je ya cika bindiga da harsashi ba, a taso in makaranta ya buɗe ma yara wuta, in an kama shi wane ne? Sai a ce ai ɗan bindiga daɗi ne. In an bincika kuma addinin sa menene, sai a ce maka Kirista ne. Amma za ka ga ba a jingina ta'addancin da ya zuwa ga addinin Kirista. Yanzu wannan ƙasar menene tunamin sunanta da wancan ya zo da bindiga kwanaki masallaci ya je harba mutane ran Juma'a? Eh, kowa ya san wannan ƙasar da abin ya faru ran Juma'a. Amma kaga abin da ya na ta'addanci ba a jingina shi zuwa gawa ba, zuwa ga addinin shi. Shi aka ɗauka a matsayin shi ne ɗan ta'addan. To menene dalilin da ya sa a Musulunci idan an samu wani yayi abu ba za a tsayar da abin zuwa gare shi ba, sai a jingina abin zuwa ga addinin Musulunci, tare da ko da addinin Musulunci bai goyon bayan wannan abu? Saboda haka wannan mu shine saƙon da muke da shi. In kunne ya ji, in ji Bahaushe, gangar jiki ya tsira. Saboda haka yanzu za mu buɗe layi, za mu ba mutane dama su kira, duk wanda yake da wani albarkacin bakinsa da zai ainihin wato faɗa akan wannan matsalar ya faɗa. Kuma wannan sunna ce ta wannan makarantar, duk lokacin da wani abu ya taso za mu zo za mu fuskanci abin da yake tasowa, haka kuma za mu ci gaba da yi har sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wallahi tallahi lokaci yayi al'ummar musulmi su farka daga baccin da suke, yaƙar da ake wa addini. Yanzu ne na ba da misali, kun ga jiha ce, jihar Ebonyi a Najeriya. Wani irin rashin mutunci ne a je a ce wai kawai a zo da mota ba notice ba komai. Yanzu ba wannan dole ya haifar da ta'addanci ba? Fulani sun taso a guri, sun girma a guri, ba su da gurin zama, rana ɗaya kawai a zo a tashe su. Idan akwai abin da ya fi kidnapping, ba dole mutum ya je ya shiga ba? Ta yaya ƙasa za ta zauna lafiya ana irin waɗannan abubuwan? To da haka za mu tsaya nan, za mu ba da dama mutane su kira yanzu akan abubuwan. Na'am, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Sunana Aliyu Muhammad daga jihar Sokoto.
Na'am, Malam Ali, muna jin ka.
Kamar kullum dai za mu ci gaba da yi wannan tafiya addu'a.
Na'am.
Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
A bisa ƙoƙari da ake na wayar da kan al'umma da kuma ƙoƙarin kira ga gwamnati ta bi duk matakan da ya dace don ganin cewa al'umma sun zauna lahiya, ƙasar nan ta zauna lahiya ta ɗaure kamar yadda muke fata, kuma shi a addu'ar da kowane musulmi ke yi a Najeriya. Abubuwan da suka faru a Najeriya ko a duniyar musulunci, domin idan Matthew Hassan Kukah ya yi magana, kamar yadda Professor Mansur ya ce, Magana ce ta yaɗu a duniya kuma ta shafa wa addinin Musulunci kashin kaji. Al'umma da dama wasu ba su san ma abin da ya faru ba, don kusan marubuci na sanannen marubuci bai cika hitowa ya yi maganganu ba a bidiyo ko wani abu, amma ya hiya a rubuce, wanda ya sa Allah cikin iko ne kaddare maganganun da ya sun hito hili. Kuma alhamdulillah, ƙungiyar dattijai ta Arewa, malam, ta yi kira ga gwamnati cewa ta ɗauki mataki akan wannan lamari. Ƙungiyar matasa 'yan Arewa sun yi kira ga gwamnati ta ɗauki mataki akan abin da ya faru. Haka ƙungiyoyi na addini a yankin kudancin Najeriya daidai ya gani yana son, domin cikin kalamai ne ya fi ƙoƙarin ya raba mu, hatta al'ummar musulmi na arewa da na kudu yana son ya raba su, domin ya ce da ba don ɗan arewa na ba musulmi ba fulatani ka mulkin Najeriya, idan ya yi kaɗan daga cikin abubuwan da Buhari ya yi, da Najeriya an ɓarke da yaƙi ko kuma an yi juyin mulki. Wanda ya nuna cewa in musulmi a kudu yana ganin cewa zaluntar su aka yi, kuma da mu aka zalunta su, mu musulmai arewa. To abin da wani bai sani ba cewa alhamdulillah, malam, kaya zama Sokoto, kaya tafsiri shekara 3. Kuma al'umma su ɗan yi hankuri, ni ɗan Sokoto nake, ina so a ɗan bayan dama yi magana, mutane su yi hankuri, na san akwai masu kira da yawa.
Na bismillah.
Kasantuwar ni ɗan Sokoto nake, kuma kai ka zama jihar Sokoto, kaya tafsiri shekara 3, Allah ya kaddari ka ziyarci wurare, ka ziyarci maluman jihar Sokoto, ka san irin al'ad ma'amalar da a tsakanin maluma na addinin Musulunci a jihar Sokoto gwargwado, ka san wasu, duk da bai yiwuwa a ce mutum ya kawo ziyara ga tafsiri kawai ya san komai, amma dai alhamdulillah malaman Sokoto sun fahimce kuma sun ba da dama kayan mu'amala da su. Wato Bahaushe ya ce an yi wasa ɗan zaki ya girma. Tsakani da Allah, maluma addinin Musulunci jihar Sokoto ko kuma Najeriya kaɗan sun ka fahimci abin da aka nuni da Najeriya ita karan kanta.
To ina ganin namban wayan Malam Ali kaman network, ina ganin Malam Ali zai dawo, kuma maganganunsa suna da matuƙar muhimmanci ƙwarar gasken gaske. Insha Allahu zai dawo. In ya dawo zai ƙarasa maganganunsa. Number one yadda za a kira na farko 080 daga 37 83 94 50. Wannan ita ce ta farko. Sannan ta biyu a 0 0 30 97 5292. Wannan ita ce lambar da za a kira. Malam Ali insha Allahu zai dawo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am.
Akarmakallah.
Na'am, an wuni lafiya?
Lafiya lau malam, ya ijtihadi.
Eh, alhamdulillah. Mai magana?
Isa haka Khalid ne.
To Malam Isa Khalid, muna jin ka.
Gaskiya lalle malam, wannan akan ina tunanin kaman akan malamin na mine ne ake tattaunawa.
A'a malam. Malam, muna tattaunawa ne akan matsalar da ke faruwa a Sokoto. Da Allah mutane idan ba su saurari program daga farko ba, su ma yi haƙuri su daina mudakala. Muna magana akan abin da ya shafi maganganun da Bishop Kuka yi wajen taɓa addinin Musulunci. Kaga da ka bi karatun tun daga farko, bai buƙatar ai wannan tambaya ɗin.
Gaskiya ne malam, ai haƙuri.
Ina ganin har muka gama, ina ganin ni ba ma in kira wani Adam na ba, ko tunanin shi ma ni ban yi ba, dan yanzu ba shi yake gabana ba. Amma tare da ina nan zuwa kansa.
Gaskiya ne malam, gaskiya ne.
To muna jin ka.
Na gode to malam, tun da ban saurari program din.
Eh gaskiya, to shikenan, muna wa dan uwa fatan alheri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na mai magana?
Mai magana Tsala Salihu daga Libya.
To Malam Dalha Salihu daga Libya.
Eh malam.
To muna jin ka Malam Dalha.
Malam, na kira ne in yi godiya gaskiya da irin ƙoƙarin da kuka ba addinin Allah kariya. Allah ya kare maku mutuncin ku lokacin da kuke dama, lokacin da ba ku da dama.
To amin Malam Talha.
Gaskiya muna jin daɗin karatu wallahi, muna bibiya akai akai.
To muna godiya Malam Talha, Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin malam. Sai kuma ina da akwai abubuwan Nixon in samu dama malam, ina da tambayoyi ne da Nixon yi a ƙara min haske a kansu.
To da Allah ina ganin tambayar ka Allah ya sa ta shafi abin da muke tattaunawa.
La, ba ta shafa ba gaskiya.
To da Allah in bata shafi abin da muke tattauna ba, kai haƙuri ka bari sai wani karan. Don a duk abin da za ka yi tambaya a kansa yana magana ne autu, magana ce ta addini ko? To ba zai yiwu ba ne mu zo muna tattauna ga wani abu zai ruguje addini, sannan kuma mu sauka daga abin da muke tattaunawa mu koma akan abin da ba shi muke tattaunawa ba. Da haka da Allah duk wanda zai bugu waya ya magana akan abin da muke tattaunawa a kansa, ina ganin zai fi. Na haka dan uwa Malam Talha, ka bari insha Allah ka bugu a wani shirin tunda ba wannan shirin kaɗai muke da shi ba. Muna godiya Malam Talha, Allah ya saka maka da alheri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na mai magana?
Yawa, sunana Abubakar Magaji Dogo.
To Malam Abubakar, muna jin ka.
Yawa malam, na ji abin da ka faɗa, wani gaskiya wannan abu ya so samu. Musamman shi maganar shi Kuka. A ce mu kamar mu musulmai a arewa wani mutum guda ɗaya dinga taya mana hankali. Abin nan ni gaskiya na taɓa ni, kuma ina bibiyar wannan makaranta ne musamman yanayin gaci ake koyarwa.
Na'am.
Abin da shi wannan arnan suke, in dai ba wai musulmi sun budo sun nuna cewa sun san abin da ƙasar take ciki ba, wallahi ba za su ci gaba da yin abin suka nan.
Na'am.
Shine ina wa malam fata
To muna godiya Malam Abubakar, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na mai magana?
Malam Nura ne daga Sokoto.
Kana da kuɗi a layinka, a account ɗinka? Malam Nura.
Eh, Malam Nura ne daga Sokoto.
To Malam Nura daga Sokoto, muna jinka.
Eh, Allah gawa su malam. Gaskiya game da bayanan da Bishop Kuka ya yi, gaskiya wayannan abubuwa abu ne wayanda mu kasancewa mutanen jihar Sokoto, ganin yadda ya samu dama ana yin abubuwa da shi, ya zo da irin wannan abubuwan, gaskiya mu ba mu ji daɗin yadda abin ya yi faru ba.
Layina na Gulo da Allah 1000.
Kuma mun yi Allah wadai da irin abin da ya yi.
Na'am.
Hello?
Muna jin ka Malam Nura.
Gaskiya muna Allah wadai da abin da ya yi, ganin yadda ya samu dama, domin mu da muke kusa da shi muna ganin irin abubuwan da yake aiwatar suwa da yadda ya samu zaman jin daɗi a garin na, a ce kuma ya zo yana irin wannan magana wadda suna iya kawo hatsaniya a cikin al'umma. Kasancewar shugaban al'umma bai kamata a ce yana da irin wayan maganganu ba gaskiya.
Gaskiyar magana mu muna kira zuwa ga shugabannin Sokoto da malaman jihar Sokoto na addini da dukkan ɓangarori, to ya kamata wannan abin su kawo masa ƙarshe ne ma dama addinin akewa. Kuma kamar yadda na faɗa, ba yadda za a yi a ce jiha kamar Sokoto tana da 'yan majalisu na jiha 30 dukkan su musulmi, tana da na tarayya 11, tana da gwamna musulmi, mataimakin gwamna musulmi, tana da kansiloli 40.
To don haka muna kira ga gwamnati jihar Sokoto ta tarayya da ta ɗauki mataki akan irin maganganun da Bishop Kuka yake yi.
Na'am.
Saboda gaskiya irin wayannan mutane sukan tunzura al'umma ga ɗaukan wani mataki wanda bai kamata ba. Da fatar gwamnati za ta ɗauki mataki akan irin wayannan ɗumuwa.
Gaskiya ne.
Ka tashi lafiya.
To muna godiya Malam Nura, Allah ya saka da alheri.
Amin.
A kamar yadda na faɗa, na ce ba magana ba ce ta kawai a Allah wadai, a'a magana ce ta aiki za a yi, ta yadda kuma ya zamanto dole a ɗauki matakin kawai ya fahimci jihar da yake ciki ba jiharsa ba ce. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam Ali, ɗazu matsala na'ura ta ba da matsala.
Insha Allah malam.
Na muna jin ka.
Kamar yadda nake cewa, ita matsala ta Sokoto gaskiyar magana an yi saki. Al'ummar musulmi musamman malamai sun shiga cikin hurumin abinda su mafi yawanci malama suna kallon siyasa matsayin yadda take a shari'ance, ba su kalle ta ba a matsayin siyasar Najeriya. Su kuma 'yan siyasar Najeriya musulmansu da Kirista ɗinsu sun yi amfani da wannan dama ta cewa maluman mu sun shiga siyasa ba tare da wayar siyasa ba, duk da akwai al'ummar musulmi wanda ke siyasa in ma ana musu kallon kila ƙanana ne ba su kai wa yadda ya kamata a kira su ga jiki ba.
Su zo su wayar da kan al'ummar musulmi meye siyasar wadda dai siyasa wadda ake ciki da wani irin mataki ya kamata a shige ta. Na ji daɗi da kai magana cewa za ka buɗe karatunka da ka fara a jihar Adamawa. Matsala ta Matthew Hassan Kukah, tsakanin da Allah an riga an yi sake ɗan zaki a girma. Don mi yanzu a ce kamar da kai bayani na ƙididdiga ta coci-coci, ni a sunan cikakken sunan mazaɓanmu sunanta Gagibi, anguwa ta sananna. Idan an kira ta Old Airport of Road, kowa duk wanda ke kusan ta ce Najeriya da wani a ce babu inda an kasanta. Ta al'adanci hatta ƙofa an ka izo daga ƙasashen kudu, idan sun zo za su nemi ɗakunan da za su zauna su yi sabin nan jihar Sokoto, galibi cikin unguwar Old Airport suke neman ɗaki, don nan mutum zai zauna ya share shekara ɗaya ba tare da an tunta mai da hankali ba. Kuma shi ma Hassan Kukah ya sani coci ce, duk da tana akwai can gidan bishop, amma akwai coci ce nan yanzu haka a nan unguwar Old Airport, wanda hilinta ka ta fara hilinta, ko shi aka tamba zai waɗi cewa adadin hilinta kawai ya tsara faɗin ƙawa 200, wanda coci ce ya gina abice ko kuma an gina ta a matsayin branch. Ƙididdiga ta coci kamar yadda ka faɗi, lalle tabbas haƙiƙa sai dai a samu ɗara abin da ya ka faɗi na cewa akwai coci sama da 44 a cikin mazaɓa guda, wanda al'ummar musulmi na jihar Sokoto wasan kusan hatta jagororin addini ba su ma san irin waɗannan abubuwa na faruwa ba. Idan za a yi magana akan Matthew Hassan Kukah, ta ya za a yi a ce malam yanzu ya yi abin da ya kai, kuma ba yau ya fara ba, ya daɗe yana yi kamar da Professor Mansur ya faɗi, amma ba abin takaici, abin ban mamaki, yanzu wani mataki malamai sun ka ɗauka na jihar Sokoto don ganin cewa sun taka mai birki? Duk wata magana da za a yi da fatar baki, gwamnati ita kuma da fatar baki za ta bi ta lalace wannan magana a kwanta. Amma yau da malaman jihar Sokoto lokacin da ya yi wannan maganganu za su kira miki a ɗaya mai magana ƙungiyanci, hatta 'yan shiya in sun ga dama su zo, in sun ga suna iya mu'amala da sauran al'ummar musulmi akan wannan matsalar su zo. A ce ɗariƙar Ƙadiriya jihar Sokoto ta kira, shugabanninta su yi kira, ɗariƙar Tijjaniya su yi kira, Izalar Jos, Izalar Kaduna a yi kira, a haɗu wani wuri, shugabannin su haɗu su tattauna su yi matsaya guda, matsaya akan mi cewa daga yau idan gwamnati ta kira mu taro, muka zo taro muka tarar da Bishop Matthew Hassan Kukah yana cikin taron nan, to duk mahimmancin taron nan mun yi matsaya, duk abin da gwamnati za ta ba mu sai dai ta daina ba mu shi, amma nan a wakilta wani kame a shiga, cewa idan ya shigo ya ɗaga hannu ya nune shi ya ce a kira mu, a kira wannan da ya zagi addinin musulunci, yana ƙoƙarin sai ya tozarta addinin musulunci. Mu mai girma gwamnati ji ta gare mu cewa duk taro komi mahimmanci ne, in dai sai an haɗa mu da wannan cikin ɗaki ɗaya, wallahi ba mu zaba. Da za su ɗauki irin wannan mataki, malam, shi kaɗai ya rage musu. Amma duk wani mataki na ayi huɗu ba, shugabannin Najeriya sun al'adanci duk abin da an kai ma, ko da ya kai kisa, idan dai da fatan baki kawai za ka yi magana, ba ka iya demonstration, to wallahi haka za a murƙushe wannan abin ya wuce. An yi magana abubuwa na zaman lahiya. Yau idan ka zo ka kama hanyar bypass bayan anguwanmu, za ka cimma ka ta fara hutar wanda ake kira Pinnacle. Kowa ya san wannan hutar, duk mai sauka Sokoto aƙalla ba a samu ƙasa ga ɗaki 200 wannan hutar. Hutar na mallaka Inyamuri, ɗan ƙasa in Inyamurai, shi ya gina shi jihar Sokoto har ya kammala shi, har ya fara cin unhwani ne, ba wanda ya taɓa tare mai da hankali ko sau ɗaya. In ka tai nan cikin anguwanmu akwai hutar wanda ake kira Ifoma. Hutar na tun yana kwara ɗaya har ya haihu ya kai kwara biyar, ba wanda ya mace ce ke mallaka ce kuma Inyamurata, ba wanda ya taɓa tare mata da hankali. Idan ka ce bakin kwanna za ka samu hutar wanda ake kira Hajinko, mallaka Inyamuri ne, kuma babu wanda ya taɓa tare mai da hankali, duk da yake shi ya musulmaita. Akwai Blue Star, mallaka Inyamuri, ba wanda ya taɓa tare mai da hankali. Akwai Tracker, akwai su ga sunan a da dama, amma ba wanda ya taɓa tare musu da hankali. Amma abin kunya, abin bakin ciki, a ce duk da wannan tarin zaman lahiya, gidan Bishop Matthew Hassan Kukah, daga nan ni iri na dai mai zarafi, daga nan ina iya ɗaukar jogin in fara gudu har garkan mai alfarma sarkin musulmi, wanda ya nuna cewa babu tazara tsakanin gidan Bishop Matthew Hassan Kukah da gidan mai alfarma sarkin musulmi. Amma ya faɗi rana ɗaya da al'ummar musulmi jihar Sokoto sun ka taɓa ɗauko ko da zanga-zanga wadda bata shahi kyama addinin Kiristanci ba, sun ka biyo hanyar gida ne don mutuntawa, don ganin cewa ya kamata a ci gaba da zama lahiya. Ƙasar nan ɗaya take, al'umma ɗaya, mu yi hankuri a haka haka Allah ya kaddar zaman mu. To amma gaskiyar magana, idan dai haka za a ci gaba da zama tare da al'ummar musulmi, ba su ko fahimci abin da ake nufi ba na zagon ƙasar aka yi musu. Yanzu in ka to magana ta hulɗa, hatta gwamnati idan za ta yi hulɗa da hakimai, ya kamata a ce irin hulɗar da gwamnati ke yi da hakimin da a cikin garin jihar Sokoto ya bambanta da hulɗar da za su yi da hakimai na mazaɓar Gagibi, don muna tare da wasu waɗanda ya zama da cewa suna da manufa da mu. Idan.
Za a game a yi bugun a gabe hakimai gaba ɗaya a ce ala musu hulɗa iri ɗaya gwamnati. To kullum duk wani musulmi wanda ke rayuwa yankin da al'ummar Kirista suke, to zai riƙa ganin abubuwa na cin kashi wanda hankuri na yake, kuma ba yadda za a yi blaming ɗin Kirista, sai da yi blaming ɗin gwamnati, domin ita ta tabbatar nata suka wulaƙanta. Da wannan mu al'ummar musulmi na jihar Sokoto, tsakani da Allah mun ji zahin abubuwan da ka faruwa tun inda an kawo hito ba yanzu ba. Duk kalaman da yake muna jin zahi, amma abin da mun rasa wa za zai ba mu dama mu fito mu bayyana jin zahin mu. Yau a ce ƙungiyoyin addinin musulunci na jihar Sokoto da za a ce su yi unhwani da masallatayensu, abin kunya, abin bakin ciki, yau in ka ɗebe muryar da ta Mansur, mallami nawa na ke yin wanda an ka ba babban masallaci ka ta fare wanda zai iya huɗu ba, wanda za a tallata huɗu ba ta har ta bi kawayen social media a san cewa ya faɗi magana. Galibin masallatai an ɗauko limamai waɗanda ya zama ana ganin cewa kila in ma don shekaru ko kuma gatanci na ƙungiya an ba su jagoranci. Akwai matasan malamai waɗanda ana ganin muryar su tana ɗagawa, maki a ɗauke su a ba su jagoranci don su sun ka fahimci siyasar zamani, su za su fahimci in za a yaudare mu ya za a yi mu kwato haƙƙin mu, amma ba yi amfani da wannan ba. Saboda haka ni a matsayina na musulmi ɗan jihar Sokoto ina fata wannan ƙasa ta zauna lahiya, amma tsakani da Allah a shiga tsakaninmu da Bishop Matthew Hassan Kukah, ya daina suka addinin musulunci a jihar Sokoto, dan mun san asali ne bai da alaƙa da jihar Sokoto, to waye ya zauna tun bai zama abin da ya zama ba har ya zama abin da ya zama yanzu. Kuma mun san alfarmar gwamnatin jihar Sokoto ya ci duk abin da ya mallaka jihar Sokoto yana da alaƙa da gwamnatin jihar Sokoto, ba makahi muke, mun san irin tallafin da gwamnati kai mai. Allah ya saka ma da alheri kai da kai wannan kira da su irin Professor Mansur kuma sauran malamai na jihar Sokoto da ma ƙasa baki ɗaya. Kuma haƙƙi ne wannan malam, hatta su shugaba Balalau da sauran shugabanni na ƙungiya irin su Sheikh Sani Yahaya Jingir, wajibi ne su tashi, domin idan Matthew Hassan Kukah yana magana, magana ce ta shahi kiristanci na ƙasa gaba ɗaya, su ma shugabanni ne na addinin musulunci na ƙasa gaba ɗaya. Ya kamata a ji muryar su a daidai lokacin da ya magana sun mai da martani, da tuni gwamnati ta san cewa lalle an taɓa al'ummar musulmi, kuma akwai buƙatar cewa a taka ma mai taɓa su birki. Amma idan dai an ba abin haka, sai dai inda an kai a ce nan za a rama, to gaskiya kiran ba zai ke ko ina ba. Muna godiya, Allah Ubangiji subhanahu wataala ya saka da alheri, kuma Allah ya taimaki wannan tafiya, Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya kare ka daga duk wani maki wanda ke karkarin cewa yana ƙoƙari ya kai gare ka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To muna godiya Malam Ali, kuma gaskiya ina goyon bayan ka 100% cewa mataki na baki kaɗai ba na aiki ba ba zai warware matsalar ba. Maganar da aka yi ta in dai ta surutu ce, to a surutu kuma za a tafi, shi kenan abin da zai faru kenan. Saboda haka mu mun faɗa yanzu yawwa, amma dai gaskiyar magana kamar yadda ya faɗa, inda yanzu akwai shugabanni manya-manya, duk da abin nan ya fito ne ba da daɗewa ba, in suka fito suka yi magana, to lallai za a gane cewa al'amarin fa ba fa na wasa ba ne. Wannan shine abin da yake ainihin wato ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Namban wayan da za a kira a 080309752 sai 92. Sannan akwai 08030 309752 sai 92. Sannan akwai 309752. Ga wani, bari mu ɗauki namban wayan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke magana?
Sunana Muhammad Lawal.
Na Muhammad.
Dan tofa albarkacin baki na kan bidiyon da nake gani yanzu.
To malam, muna jin ka Malam Muhammad.
To ni da asali na ɗan jihar Sokoto ne, amma da an haife ni Bauchi, na tashi a Bauchi.
Na'am.
Kuma Allah ya kaddare na ɗan zauna a Sokoto, na yi karatu a Sokoto.
Na'am.
Wato irin abubuwan da ke fara a Sokoto, abubuwan a Sokoto ne na fara ganin cewa wai in har fatin ku ba ɗaya da mutum ba, gani yake maka ma addinin ku ba ɗaya ba.
Na gane.
Kuma mutanen mu a Sokoto, wayannan kafiran da kaga sun samu dama suna abin da suke so. Wallahi mutanen mu in banda zinace zinace babu abin da suke da su. Dan shi yasa suka samu ƙarfi wanda za ka gani inyamuri ya tuɓe a gaban rumfan zaɓe yana faɗa da ɗan gari.
To malam, magana Malam Muhammad, ka fara magana mai muhimmanci, sai dai salular taka ta yanki, amma ya dawo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa ke magana?
Kana magana da Mujahid daga jihar Yobe.
To Malam Mujahid, muna jin ka.
Malam, ina maka fatan alkhairi, Allah ya tsare mana kai, ya tsare mana mutuncinka, kuma muna matuƙar jin daɗi da wannan ƙoƙari da kake yi bilhaki da gaskiya. Domin ka tabbatar da yakinin gaskiya akan abin da ya dace a rayuwa da kuma abubuwan da ya kamata a ce shugabannin mu sun yi.
To muna ji, Malam Mujahid.
A hakikanin gaskiya, wannan bawan Allah yana faɗan maganganu waɗanda al'ummar musulmai da yawa ba su fahimci me yake faɗa ba, tunda ba magana yake da harshen Hausa ba. Kuma waɗanda suka fahimci maganganun da yake, su manyan ai dai suna jin abin da yake faɗa. To me ya kamata su yi? Ya fito jiha ta sarkin musulmai inda yake ya dinga faɗan irin wannan munanan maganganu akan musulmi, kuma a ce wai za a ja baki a yi shiru kuma a zauna lafiya? Matukan lokacin da musulmai suka fahimci irin wannan maganganun da yake faɗa ba, maganar gaskiya, za a yi tashin hankali akai ba ƙarami ba.
To
Kuma maganganun nan da yake faɗa, maganar gaskiya, in ba a daƙile shi ba akan wani maganganun da yake faɗa, wallahi tallahi ba za a zauna lafiya ba. Daga lokacin da musulmai suka fahimci haka maganganun da yake faɗa, daga lokacin da wani lokaci, Allah ya kiyaye wa fata ake ban haka farmai ba, to Allah ne kaɗai san abin da zai faru.
Wannan abin ne
kaga tunda ba jihar
ba ma so a kai zuwa gare shi, shi yasa muke kira ga gwamnati ta ɗauki mataki akan abin.
Wannan gaskiya ne. Abin da ya kamata ka yi, abin da ya kamata a yi, wannan kira naka da ka yi, ka yi ƙoƙari bil haƙƙi da gaskiya akan abin da ya dace. Iya saƙon da ya kamata ku isar, ku kun isar. Yanke hukunci ya rage zuwa gare su, ko su dakatar da shi akan matsalan da yake faruwa, ko kuma dai abin da zai biyo baya biyo. Ubangiji Allah ya kiyaye, ba fata ake ba.
Amin amin, muna godiya Malam Mujahid, Allah ya saka da.
Ubangiji Allah ya saka da
To amin amin, muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Da Malam Muhammad ne?
Allah da malam, barka da.
Malam Muhammad ne da waya ta yanki?
A ba shi ba ne ba, wannan Alhaji ne daga Kano.
To Malam Alhaji, muna ji.
Yawa malam, muna maka fatan alkhairi da fatan Allah ya saka da alkhairi wannan wayar da kan al'umma da kai.
To amin amin malam.
Malam, maganar da zan yi akan wannan mutumin. Wannan mutumin gaskiya muna fatan cewar al'ummar musulmai su fito, jagorori na kowace ɗariƙa, wala Izala, wala Tijjaniya, Kadiriya, ko ma dai wannan wata ɗariƙa kake yi. Lalle maganar ta cancanci duk mambari na Juma'a, masallatai su fito su nuna wa al'umma cewar lallai addinin Musulunci yana da gatan da a Najeriya, a arewacin Najeriya, a wanda fata ta musulunci take a Najeriya, an ɓatanci ga addinin Musulunci ga al'ummar musulmi.
Gaskiya ne.
Gwamnatin ƙasa tana ji, amma ba ta wani cikin action na a ɗau mataki na ladabtar da wannan mutumin. Ya yi maganar kwana 2 kenan, 3, amma muna sauraro ba wani labari da ya je dawo mana. Lalle muna ganin gwamnatin Najeriya tana wasa da zaman lafiya ba al'ummar musulman Najeriya ba damar ba da mataki.
Na'am.
Malam, sauran ke ganin cewar lalle lalle gwamnatin, daga gwamnatin state zuwa gwamnatin federal zuwa ga al'ummar musulmai da duk wanda yake da jagoranci, lalle lalle ya kamata su ƙarfafa gwiwa a kan a jawo wannan cikakken kada irin haka ta ƙara faruwa.
Da shi da ma ire-irensa. Ina ganin ba mamaki.
Wani ya zauna yana cin zarafin al'ummar musulmai a Najeriya ba tare da an taka mai an zubar mai ba.
Gaskiya ne. To insha Allah muna godiya malam, Allah ya saka da alheri. Malam Idris, assalamu alaikum.
Assalamu rahmatullah.
Malam Idris, na'am.
Allah shiga wata malam, barka da warhaka.
Ya dos.
To da salamu, mun gode ma Allah malam.
Na'am, muna ji Malam Idris.
To malam, abin da nake so na ce a game da shi wannan mutumin da ake kira Maji Hassan Kuka. Akwai shi Professor Dauda Ojobi wanda a cikin tarihin da yake bayarwa ya taɓa yin wata magana, ya ce lokacin da ya bar addinin Kirista Kuma wato shi wannan ina kyautata san kamar yana nan dare har yanzu shi professor.
A yana nan, Professor Dawud Ojiyebi yana nan.
Yawwa. Ina ganin za su gayyato shi yau wannan bayani da bakinsa in Allah ya ba da iko haka. Ya ce sun zauna da Matthew Hassan Kukah. Sai wannan addinin da kake yi ba ka ganin cewa addini ne da ba na gaskiya ba ne, saboda shi ya ga ya bar addinin. Kuma a lokacin su ne shi ne tsaron shi a harkar wato wannan reverend ne ake cewa ko wani matsayi ne a lokacin da su ne manyan suke da manyan matsayi a lokacin. Sai yake ce masa idan ya bar wannan addini ne zai ci. Shi ya gane ba addinin gaskiya bane, amma idan ya bar addinin kiristanci mai wato me zai ci. Abin da nake so na maka shine ya nuna mai a lokacin yana yin addini ne don kuɗi. To kaga tun anan zaka iya gane wani irin mutum ne shi, mutum ne wato mai kwaɗayi, wanda dama ba wani abu ne sa suke ta irin wayannan maganganun banza ba, saboda an samu wata gwamnati ta zo ta buɗe musu ƙofa, wataƙila suke ta ɗiban kuɗi da sunan addini suna almudana. Don haka wannan gwamnati ta zo ba kuɗi suke samu ba, don haka suke ƙoƙari. Shi yasa kaga wato da Allah zan ɗaya wata magana, so da magana ne ta so. Akwai mutane da suke zagin wannan gwamnati, kowanne da manufarsa. Wani manufa ne yana yin magana ce akan gaskiyarsa, wani ko yana magana ne akan ƙarya, wani ko yana magana ne akan wata manufa. Amma tun da abin da ake hadafi ɗaya ne, mutum ɗaya ne, to sai mutane ke ganin kamar ai kowa ma gashi yana complain akan gwamnati. A'a, irin complain da su Matthew Hassan Kukah suke ba na wani ba na alheri ba ne.
Gaskiya ne.
Suna yin complain ne na kwaɗayi da kuma ganin ƙin jinin shi shugaban ƙasa, saboda tun da babu wanda suka wato a malaman kiristoci suka ɓata shi a coci a ina ne suke zagin shi har yau kamar shi wannan shi shugaban ƙasa. To da haka kalaman da yake a garin Sokoto, ka yi tunani a ce an samu wani malamin addini a gari kamar wato a Enugu, ko a same shi a wani state irin su me yake da suna Rivers, ko wani dai state mai haka, ya fito yana yin kalamai akan kiristoci, yana tabbatar maka ba zai zauna lafiya ba.
Gaskiya ne.
To amma ya zai zo yana irin waɗannan surutan, yana zagin musulmi da sauransu, yana kullum su suke nuna wa mutane. Kuma wallahi idan za a zauna magana ta ilimi za ka fahimci duk abubuwan da suke faɗa a kan musulunci ƙarya ne, saboda an daina karantar da asalin karantarwa da take cikin littafin babu ɗin asali, an koma karantar da ƙiyayya da zagin musulmi da cewa ana so a islamizing Najeriya, a ce Hausa Fulani sun yi kaza, a ce an tanadi mamabai za a yi kaza, a ce ana yin kaza. Malam, duk wani mugun magana da kake ji wanda gwamnati shirin da ta yi shine kai ga aka dinga kakkashe mutane a wurare irin su faɗan da aka yi a irin su Zangon Kataf, irin faɗan da ake ta yi a Jos. In ka zauna da mutane a cikin hiran da gari ke, sai ka je mutum na cewa ai musamman waɗanda suke zaune a nan garin Jos ba wani abu ya sa a zubar da jini ba, ana cewa wai musulman da ke Jos ko kuma wasan da ke Jos zuwa suka yi. Kuma wannan magana ce ta ƙarya, kuma ba waɗanda suke faɗan wannan magana sai ire-iren su Matthew Hassan Kukan da ire-iren shi, wanda su ba malaman tarihi ba ne, ba wanda ya san harkar history, amma suna ta irin wannan bakar mummunar magana har ya kai ga waya mutum zai taso a sai yana ganin ya za a yi wai mutum ya taso daga Kano ya zo nan Jos ya zauna yana cewa shi ɗan gari ne. Bayan wannan magana da kai gani, duk wanda ka gane haka, akwai masu cewa Fani Femi Fani Kare ya taɓa wata magana wanda ta fi bom girma a cikin taro, kuma tana nan a nan Facebook, a cikin wannan ka duba manganinsa ka shiga za ka ji yana cewa za a wasu mutane su zo su samu ƙasa garin wasu su kakkashe wannan mutanen su zauna a wurin kuma su ce su 'yan ƙasa ne. Da su yake da mu yake? Duk wanda ya ji wannan maganar sai ya tsani wanda sai ya tsani bahaushe. To irin wannan munanan kalaman suke yi, gwamnati ta yi shiru, sai a koma ana neman malama da yanzu da ce sun ce kaza, ga masu karantar da kiyayya, masu kawo tashin hankali a ƙasa, masu kawo bala'i, amma ba wanda zai taɓa su. Kuma wannan magana da nake, idan ka bincika za ka samu haka. Taro aka kira shi a nan Southern Zaria, a nan kudancin Kaduna, ya zo ya dinga wa'annan kalaman. Har yana cewa shi baya tsoron kowa, kuma zai faɗa ba tare da wani wannan ba, cewa ya wasu mutane dinga surutai har ya taɓa mutuncin Shehu Usman da Bin Fodiyo da gidan sarautar Sokoto, amma ba abin da aka yi mishi. To irin wannan mugayen kalaman suke faɗa na ƙarya Na ɓatanci wanda kowa ya san tarihin Bahaushe. Ba na so in shiga wani ɓangare a nan garin Jos, garin nan garin Plateau State ɗin da ka sani turanci ne, Bauchi province ne, ƙasan Bauchi ne, ba yanda za ka yi ka samu tarihin ƙasan Bauchi ka ce ba Bahaushe a ciki. Duk wanda yake ƙarya nake yi ya je bincika ya gani kamun Plateau State ne ake kira nan wurin. Plateau turanci ne. To malam, irin wannan kalaman malam aka dinga murɗa su. Gwamnati ta yi shiru tana kallon su a matsayin wai malamai ne addini, bayan da su da masu zuwa suna sa bama a masallaci bambancin su kaɗan ne. Wannan da bam yake, wannan da baki yake. Kana tafiya kawai mutum ya maka shari ya ce zuwa garin shi kai, kuma da kakanninka suka zo sai da suka kakkashe su sannan suka zauna a garin suka ce garin su ne. Kaga sai rinka maka kallon cewa wannan wani mugun makiyi ne, kuma duk lokacin da ya samu wato me yake da suna makami zai kashe ka. Kuma wallahi idan gwamnati ta dinga sa jami'an tsaro suna zuwa coci suna jin irin wa'azin da suke yi, kai ka san wallahi an daina karantar da kiristanci, an daina gaya wa mutane su daina shan giya, an daina gaya wa mutane su dinga sa kaya wanda ba na wanda ke na tsiraici, an daina gaya musu su daina cin amana, an daina gaya musu su daina wato almundana da sauransu. Abin da suke so su faɗa shine wa'azin ya koma a riƙa zagin musulmai, ana cewa musulmai ba su da kaza, musulmai yan kaza ne, yan kaza ne. Yanzu abin da suke koyarwa ce kenan. Ba shirin yake musu ba, su sun sani. To da haka malam, gaskiyar magana shine gaskiya tana da ɗaci, amma ya kamata gwamnati ta bincika irin waɗannan mutane. Wannan mutum da ake cewa Apostle Suleiman, kowa ya sani sai da ya fito ce idan an gaba Fulatani a kusa da cocin a kashe shi.
Gaskiya haka aka yi a nan jihar Kaduna.
Kuma suka yi shi shugaban ƙasa ƙarya cewa ya ce duk wanda bai zaɓe shi ba a kashe shi. Akwai ya kaji ana ta sa amma da ya hau abin mamaki ya wasu ya suka yi wannan abun sai ba je an taɓa su ba, an kama su ba. To don haka malam, a lokacin ma shi wancan Orisa Jafo shugaban kan ya taɓa yin magana akan cewa shi Buhari ya taɓa nuna kamar a kama Buhari domin suna nuna cewa su suke da hannu a cikin harkar Boko Haram da sauransu. Duk irin wannan kalaman an binne. To da haka yanzu idan aka bar irin waɗannan mutanen suna irin wannan magana, tsakanin da Allah su kawo tashin hankali, wanda idan suka ci gaba da haka tun ba a kula su yanzu kaga an fara kula su. To idan suka kunno ta fitina fa, to bu gaskiya lokacin gwamnati in ta ce za ta yi wani abu a lokacin ya zama wato ta yi latti. Don haka tun yanzu ire-iren su tun da ba wani shugabanci ne su shi ba, ba immunity ne da su ba, idan sun yi a kama su a zartar da su. Ko ba ka ba ne? Wannan shine gaskiya adalci.
Wannan magana da ka faɗa Malam Idris, mun yadda muna goyon bayan ta, ko musulmi ne yi abu wanda ya saba dokar da za ta kawo hargitsi ga ƙasa a hukunta shi. To kazalika kuma in wani wanda ya ba musulmi ba a hukunta shi, shine adalci ga ƙasa. Amma ba za mu iya fahimtar yaran in musulmi ya ku hukunta shi ba, kafiri kuma ya a ci gaba da zaman lafiya a ƙasa. Ba za mu gane wannan yaren ba.
Wannan gaskiya ne wannan adalci. Ai mu ba za mu goyi bayan duk wani wanda yanzu su waɗannan mutane su Ibrahim Zakzaky da suka dinga haka da aka zo aka taba su, kowa me aka ce ba ce kuma ba, kuma kowa ya gani da aka je aka yake su, to yana ganin za su tada rikici a bayan dafa. To amma shi wannan ne irin bambancin manganin da suke yi malam. Sun bi sun yi kundin wallahi malam, irin yadda suke yi kai ka san cewa irin yan abin da suke faɗa wallahi shi yasa har wani ke ɗaukar makami ya je samu mai sallah ya kashe shi. Malam kar ka manta a ƙasar nan ba an kashe musulmi ba, an ci naman su.
Ƙwarai.
Bidiyon nan ya dinga yawo dannewa aka yi.
Kuma shi ma Matthew Hassan, shi Matthew Kukan nan mun faɗa mun ce kiristocin jihar Sokoto ba su kai kaso 5 ba cikin 100 na musulmi. Amma ko ta ƙofar gidan shi ba a taɓa wucewa da zanga-zangar da ta mai da hankali ba. Sai ga shi a garin Jos ranar sallah musulmi sun fito sallar Idi, an kashe, an ƙona, an gasa naman, duniya tana kallo an ci. Amma da yake fajiri ne, mujirimi ne, bai fito ya ce wancan ta'addancin da aka yi wa musulmi ba ba daidai ba ne. Kuma wai cikin abin da yake nunawa har yana nuna wai su sun gode ma Allah cikin tarihin su babu maganan ta'addanci. Kenan kaga wancan kisan da aka yi wa musulmi a Jos, shi a wajen Maci Kuka yana ganin wannan kisan daidai ne kuma ba ta'addanci ba ne.
Abin da yake faɗa kenan malam, sun ne na gaya maka sun suna ta'addanci da baki ne, wa'incan kuma suna yi da bamabamai a masallatai. Shi ne malam abin da muke faɗa kenan. Wai mai faɗan wannan magana yanzu shi ne ke tada hankali, ba wanda su suka yi abin suka koma suka zauna ba.
Malam, kowa ya san abin da ya faru a Zangon Kataf, kowa ya san abin da ya faru a Ruwan Sanda, kowa ya san abin da ya faru a nan Kuru. A cikin rijiyoyi an ga abin da aka gani, amma aka daina so ana ganin kamar musulmi zai gani hankalin zai tashi kwana, wanda abun nan da nake faɗa ba ƙarya ba ne, wasu bidiyo sun nuna. To amma abin da yake faruwa, duk wanda ke garin Jos ko ƴan mutanen Kurin suna nan da rai yawancin su, wanda an kashe ƴan uwansu da sauransu suna nan, ka je za ka tabbatar da haka. To wannan gwamna dai da yake garin nan yanzu, Allah saka mai shi da alheri, saboda yana ƙoƙari wurin haɗa kan mutane da sauransu, amma irin maganganun da su tunda shi kaga ba zuwa coci zai rinka cewa mutane kaza ba da sauransu, amma ire-iren waɗannan fastocin da ake girmama su ana ce musu wai reverend fada wane ne, wallahi su ne Ummul aba'isin ta da zaune tsaye a ko'ina. Wannan gaskiyar magana kenan malam. Ba muna faɗa ne don a canza, amma wannan magana da muke faɗa, idan shi ma ya faɗa, mu za mu zauna ne kullum ba ma magana ya riƙa kashe mutane da bakin shi? Ka kashe mutum da baki, mutum ya taso an yi shekaran shi 20 bai san abin da ya faru ba, ka zo ka ce iyayen wannan su ne suka zo suka kakkashe ku, sun zo sun zauna muku a ƙasa, su kaza ne, su kaza ne, duk mugun magana da kake ji ba wanda ba za a faɗa ba.
Gaskiya ne.
Kuma shi kanshi shugaban ƙasa da aka sani shi a nan, kowa ya sani, maganan gaskiya ta zo a yi ta. Yawancin kiristoci ba sa son shi shugaban ƙasa, ba don wani abu ba ne, saboda irin maganganun da fastoci suka yi kamun a yi zaɓe. Aka cewa ya ce da musulmi ya zaɓi musulmi. Don Allah, wannan shirin daga ina fito? Ba daga irin waɗannan mutanen su ma kuka ba ne?
Gaskiya ne.
Ita ɗin shi na maganan ta fito aka rasa. To abin da ya sa muka faɗi wannan magana, idan za a tsaya a yi maganin masu kawo zaune ta da zaune tsaye a yi, daga baki ne ake sa wa mutum abu a zuciya har ya ɗauki makami ya je mummunan ta'addanci. To shi wanda yake zuwa ta'addancin nan bai kai mai gaya mai da baki ya je ta'addancin bala'i fitina da bala'i ba.
Gaskiya ne.
To idan aka ce yau an dakule ire-iren waɗannan mutanen kuma an hukunta su, domin ji suke kamar su ma suna da immunity a ƙasar nan, mu ko ba mu san inda a dokan ƙasa aka ce irin su Matthew Hassan Kukah suna da immunity ba. Ai ba wanda ya kula shi, ana ganin shi kamar dattijo, amma da ya fara hari ya fara sake bakinsa akan musulmi, to kaga ya bai kamata a bar shi ba. Gaskiyar magana kenan. Saboda maganar su inda tana tsayawa ne akan zagi da cin mutunci, a'a, amma tana kai ga cewa suna faɗar maganar da hatsarin ta ya kai ga wani zai iya tsananta da ya iya kashe ta. Wallahi mara.
To yanzu ma Malam Idris, yanzu menene khulasatul qawl, saƙonka yanzu?
Gaskiyar magana. To, saƙon da za mu bayar shine, gaskiyar magana shine wanda ake ganin cewa suna da alhakin kare wato a mutuncin mutane da rayukansu, su gane cewa fa ba wai sai wanda ya ɗauki makami ne ya tafi ya kisa shi ne ya kamata a ce an kama shi ba ko kuma an hana shi ba. Ya kamata kullum abu na ƙarami a kashe ta.
Gaskiya ne.
Masu tara mutane suna gaya musu maganganun da suke za su yi wannan aikin, ya kamata gaskiya a ɗau mataki a kansu kuma duk girman su.
Wannan gaskiya ne.
Idan aka tauna wato tsakuwa sai aya ta ji tsoro. Wannan maganganu da suke yi da shi da irin sufa FM Fani Kayode suna zagin manya-manyan, har ma rashin kunyar su ya wuce yanzu yana zagi, in tashi magana sai su riƙa kiran Shehu Usman Fodio suna zagin shi.
Gaskiya ne.
To wannan abin ya kamata gaskiya a kawo ƙarshen shi.
Shi ka
Mu ba ma zagin mu, ni dai ban san wanda yake zuwa yana Mu an mana abubuwa mun yi shiru.
Femi ko?
Da haka ya kamata su ma a ja kunnen su, a ɗau mataki a kansu. Idan aka yi haka, to da izinin Allah za a samu sauƙin irin waɗannan abubuwan. In ba haka ba, masu irin wannan magana yanzu su ne suka fi cin kasuwa a cikin malaman kiristocin. Da za ka in saboda kuma kaga suna ƙara yawa, suna ƙara yawan fitina bayan gaba.
Gaskiya ne.
Don haka gaskiyar magana ya kamata a ɗau mataki a kansu. In za su koma su karantar, babu wanda ya ɗazu su karantar da Bible. Akwai abubuwan da yawa na karantarwa a cikin Bible wanda idan da ana karantar da shi za a samu zaman lafiya iri iri. Amma kullum gidajen giya suna karuwa, fyaɗe na karuwa, fashi na karuwa, kenan ko kun zo kun koma kuna zagin, kuna ta zage-zage, kuna bin wani abu, babu abun karantarwa ne a cikin littafin.
Gaskiya ne. To
In dai har
muna Muna godiya Malam Idris, saboda masu kira suna da yawa.
saƙon kenan malam kan tsawaita.
Allah kuma ya saka da alheri. Masu assalamu alaikum. Na malam, sai ka daga sautin naka.
Mai magana?
Abu lafiya, Ibrahim Muhammad.
To, Malam Ibrahim Muhammad, muna jin ka.
Muna lafiya, ya ƙoƙari malam.
Wallahi alhamdulillah.
Ya fama jama'a ijtihadi.
Wallahi alhamdulillah.
Allah ya dafa mana, wallahi muna gani yanzu ma nake buɗewa nake ganin.
Muna jin ka, Malam Ibrahim Muhammad. To, Malam Ibrahim salular tasa ta samu matsala. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, wannan shi ma salular tasa ta yi gaddama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai magana?
Sunana Abdullahi Muhammad.
To, Malam Abdullahi, muna jin ka.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Yanzu haka da nake magana da kai, ina magana da kai daga nan Sokoto.
To, na Malam Abdullahi.
To abin da nake son fara da shi shine akwai lokacin da za a zaɓen da ya wuce wanda ya gabata. Matthew Hassan Kukah an nuno shi wai a matsayin wata ƙungiya ta zaman lahiya. To sun zo sun kira mitin da shi da gwamnoni 'yan takara, da gwamnan da ke sama yanzu da gwamnan da ya faɗi. Akan za a yi sulhu, akan zaman lafiya, akan da za a yi. Sun yi rubuce-rubuce, ya musu nasihohi, sannan sun sa hannu. So ban mantawa, Sheikh Jabir Sani Mai Gula ya ɗauki hoton abun ya sa a Facebook, kuma ya nuna ɓacin shi akan wannan abun. Ya ce bai kamata a ce cikin garin Sokoto ba, da muke da sarkin musulmi, muke da manyan malamai, muke da kowa, amma a ce arne shi ne wai zai shiga wai a matsayin wanda zai sulhu tsakanin musulmai akan koda wai kada siyasa ta yi zafi ko wani abu haka. Tabbas malam ya yi wannan rubutun, mu kowa ya gane shi. To kaga fikira kenan ta malamai, tun nan akwai wani abu. Amma kamar yadda wani mai wanda ya kira tun farko ya magana, ya ce shi Matthew abin da ya sa abubuwan da yake faɗa mutane ba su ankara ba, mutum ne mai yawan rubutu, sai dai ya yi rubutu, rubutun da ya sai a kira shi daga baya ga BBC ko VOA, sai a yi hira da shi akan abin da ya ce. So ba wai magana yake ba yawanci ga TV haka ko kuma ga coci a ɗauko. So don haka mutane ba su ankara ba. Kuma sannan shi Matthew Hassan Kukah yana jin Hausa ai, Hausa yake ji sosai. So amma kuma bai maganganun shi yawanci da Hausa. So da haka sai ya turanci. Yanzu kamar rubutun saƙon da ya ba da na Christmas, ya ce wai a nation in search of vindication ne ko mene, something like that, ya yi da turanci. So mutane ba su ankara da wannan, ba za su yi saurin gane. Sannan ko rubutun Hausa ma mutanen ba su karantawa ba. So duk lokacin da mutane, musamman Sokoto, saboda malam yana tabbatar maka, na san akwai rikici da aka yi na Kaduna to yana yaro, saboda muna da yan uwa Kaduna, duk na ji labarin shi sosai, tashi hankali ne kam. Amma ni Sokoto in tashi, na san menene Sokoto in tashi hankali ya barki, Allah ya tsare.
Gaskiya ne.
Wallahi na san menene Sokoto. Yanzu yan Shi'a, lokacin da yan Shi'a aka yi rikici da sunan Sokoto, ai ba gwamnati ta yaƙe su ba, mutane suka yaƙe su. Sai dai kawai gwamnati ta gano cewa yan iska ne, za ta bata ɗauki wani mataki ba, shi yasa suke cewa gwamnati ta yaƙe su. Magana gaskiya malam. So idan su kwata suka gane abin da Matthew Hassan Kukah yake ciki, yake musu, suka fahimci haka nan, wallahi abin nan ba kyau zai ba. Sannan na faɗa tun ba yanzu ba cewa abin da yasa yake irin wa'annan abubuwan, yana ganin kamar suna da ƙarfi.
Na gane.
Tabbas akwai cututtuka sosai da yanzu ma akwai wuraren da ana nan cututtuka ake ta yi, ake ta yi, ake ta yi wajen.
Kamar wace unguwa da wace unguwa banda Old Airport da muka faɗa, Ofarot?
Yanzu ga Bello.
Na gane inda.
Na'am, no, nan kusa ga inda kake wa'azi. Kusa ga flyover nan.
Kusa da gadan Alu nan Bello.
Yawwa, eh. To Bello ga ta nan wajen akwai cututtuka dama, yana tarihin coci wajen. Sannan ga je Allen nan wajen gareji na Buzayi inda ake gyara motoci. Shi ma wajen akwai cututtuka wajen sosai. Sannan unguwarsu ne wajen. Sannan akwai wajen makabartar kafirai da Sokoto na wajen Sheikh Abubakar Gumi, makarantar Sheikh Abubakar Gumi. So yanzu wajen nan ne ake coci sosai, akwai manyan-manyan coci wanda ana yi sosai wajen.
Su wa'annan unguwanni za su unguwanni da suke da coci, in dai church ne suna da shi sosai. So irin wannan abubuwan yana ganin kamar yana da kamar wata kariya yake da shi, ba abin da kamar zai iya faruwa da shi. Ni ga nawa tunani kenan. To sannan kuma ban mancewa kamar wata 7 ne akwai wata magana da ya taɓa yi, irin wata 7 ko 6. Har na yi rubutu a Facebook, to matsalar na zo na goge abun da haka na mamanci ma menene ya ce. To mutum ne mai yawan rubutu, kuma ka san zamanin mu gaskiya yanzu Allah bai mu da mutane da son yawanci karatu rubutu ba. To da haka ba an karɓa sosai. Amma in za a bincike rubuce-rubucen da yake yi, wallahi abubuwan da za a gani suna da yawa. Sannan malam Professor Mansur ya faɗi haka nan, ya ce yawanci abubuwan da yake na yawan taɓa musulmai.
Gaskiya ne.
Shi ma professor mutum ne mai rubutu, duk ya san da wannan abubuwan.
Gaskiya ne.
Yawa. To sannan malaman mutanen da suka mishi raddi cikin 'yan siyasa da malaman addini su ma ta rubutu din, su ma za ga manyan mutane ne wanda suka yi abin gadin.
Na'am.
So gaskiya akwai wannan sakaci, ya kamata a lura sosai, musamman malaman Sokoto ya kamata su tashi tsaye su abin ga. Kamar yadda na ga shi professor ya magana ya ce shi ma yana goyon bayan duk wani taro da za a yi wanda za a gayyaci Matthew Hassan Kukah a matsayin mai jawabi ko kuma dan kallo, ya kaurace ma wannan taron, yana goyon bayan wannan.
Wallahi wannan shine abin da malaman jihar Sokoto, dan ba wani dan siyasa da ya isa a Sokoto ya tsaya ya ce Matthew Hassan Kukah da jama'ar shi su za su zaɓe shi ya ci zaɓe.
A bai yiwa, bai yiwa.
To tunda ko ba shi za sa ya ci zaɓe ba, ko da shi ko ba shi za a yi siyasar Sokoto kuma a ci. To malaman musulunci na Sokoto matakin farko da ya kamata su ɗauka shine duk wani abu na jihar Sokoto da gwamnati za ta kira Matthew Kukah ta kira su, to ba su ba wannan abin. Kuma duk ɗan siyasan da ya sake musu haka sai sun kada shi a zaɓe. Na rantse da Allah ba wanda zai sake musu wannan gangancin. Wallahi wannan shine kamar yadda ya faɗa, ba mataki ba ne na surutu kawai. A wannan kawai shine matakin. Kuma a tsari a rubuce kamata su yi shi. In ba haka ba, al'ummar da bata kai 5% ba a zo ana rena muku hankali a kanta.
Kware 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 ko. Sannan irin Matthew Hassan Kukah kamata ya a ce yanda aka girmama shi Sokoto da ya zo, kuma ake kan girmama shi, kamata ya ce in wani arne ya taba musulmi daga can wajajen kudu, a ce shi ne zai dinga ba da kariya.
Gaskiya ne.
Amma to gashi shi yake zuwa yana zuwan ƙasa yana ci ma musulmi duk duniya.
Gaskiya ne.
Abubuwa ne wanda gaskiya in yanzu yanda aka cika da bayani haka, mutane kuma su ƙara fahimta, su ƙara sanin wane ne shi. Kuma abubuwan da yake da kudurin ya cimma, dan dole duk inda suke zo, duk inda aka turo suna da wani kuduri mara kyau, haka suke.
A to a banza bai da ajanda zai bar Kaduna ya tafi garin Sokoto ya zauna.
Yawa, to matuƙa ya ci gaba da wannan abubuwan, to tabbas za a samu matsala in dai ba a shiga tsakani ba aka
Shi yasa ai Malam Nasiru duk yadda yake da matsaloli a wasu guraren, a irin nan gurin muna jinjina masa wallahi, a irin abin da yake a Sokoto, ai bai sai ya dawo jihar shi ta Kaduna bai wannan yanzu.
Wallahi gaskiya ne.
Saboda haka muna jinjina wa Malam Nasiru a wannan janibin, wajen in abu ya faru yana da dama kau da kai yake kowaye ya taka shi a jihar. Saboda haka muna jinjina masa, muna masa fatan alheri.
Masha Allah.
Na'am. Mun gode Malam Abdullahi, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Muna maka fatan alheri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na'am.
Ai uwa su hankuri na sake dawa malam. Sunana Aliyu Muhammad dai daga jihar Sokoto.
Na'am.
Mai magana da ya sauka ina da bayani ya nuna insha Allah shi ma dan jihar Sokoto ne. To kuma jawabin da yake shi ya sun sami rai kuma ya sa na dawo. Wato ya kamata mutane su fahimci cewa tabbas al'adar Bahaushe ko Hausa Fulani a gaba da gaba, faɗan gaba da gaba, ba sakuce bai jin tsoro. Amma babban matsalar da akwai munan da yake mun daɗe tare da su, mun experience ɗin wani abu. Idan suka zo ga anguwa suka ga an yi dominating ɗinta in Hausa Fulani a ciki, to za su yi ƙoƙari sai su kama gida haya. Idan aka kama gida haya zuwa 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 sai a ƙara a biya gidan kuɗin haya ta yadda mai shi ba zai iya musanya ba duk abin da za a yi, tunda ana sa mutane da ƙarancin kishi. To da sannu kuma za su ɗau dogon lokaci gidan nan ko ta hannun ƙaƙa duk shekarun za a kai, idan an sa gidan nan kasuwa ko nawa ya kai, karon halin za su yi mai tayin da ba wani musulmi da zai iya ɗaukar dukiya ta yasa don neman riba. To da sun mallaki gida nan, to al'adar Bahaushen Sokoto bai iya makwabtaka da coci. Saboda haka lokacin da ya fahimci cewa gida ne da ya hito gida ne coci a kusa gare, sai ya ji kawai shi ma bari ya taya bari ya sa shi kawai ya faɗa mata lallai cewa zai sai da gida ne.
Da ya daga gidan zai sai kawai, in su ba su da buƙatar su ƙara cocin su, to sai su gayyato kuma wata coci ta zo ta siyi. Saboda haka ba su zama wuri guda su yi dominating. Idan sun tsuguna nan sun kai haifar da coci guda, ta haifar da biyu ko uku, sai a koma wani gehe. Da haka suka dominating ɗin shiyoyi, wanda ba kowa ya san irin wannan tactics nasu ba. Saboda haka ya kamata mutane su ankara cewa yanzu kamar abin da ya shafi gwamnati da aka magana, da gwamnati in ta zo magana yanzu kamar Christmas da za a yi, ba wata gwamnati da aka taɓa yi Sokoto gaskiya wadda ba ta ba da gudunmuwa in za a yi Christmas. Sai dai wannan lokacin ne an ka hito ga hili da an ka karanta mutane sun ka sani, amma mu da azali tare da su mun san suna karɓowa duk shekara su to su raba. Wanda kuma al'ummar musulmi wanda ke zaune wannan yankin su kwata-kwata ba su ma san cewa gwamnati na raba wani abu wanda aka ce ma tallafi ko wani abu. Saboda haka al'umma su ankara, maluma su ankara, magana dai kawai ita ce malam cewa a ɗauki matakin da ya kamata, amma su hutu na baki. Kai yanzu matsayinka ka ankarar da mutane ne, su kuma matsayinsu na shugabanni 'yan jihar Sokoto mataki ya kamata su ɗauka. Matakin nan kuma su zauna su yi nazari, in fahimtar su bata kai su ga su gane ya za a yaƙi wannan ba, to gaskiyar magana su kire masana su tuntuɓe su ya za a yi yaƙi, don dole dole sai an tashi an yaƙi, ba wai yaƙi da makami ba, yaƙi da fahimtar irin tashi yadda yake da zagon ƙasa. To su ma su tashi tsaye su yi amfani da basirar su wadda Allah ba su yaƙai ta gehen da dole gwamnati ta ɗauki mataki. Amma in ba haka ba, wallahi za ta kai lokacin da Allah ya tsare, kamar wanda ya sauka ce wallahi idan ba haushin Sokoto ɗoyi tuna to malam wallahi sai dai kallo. Allah ya sauka.
To amin, amin, amin. Amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da mana.
Na mai magana. Wannan ya kira waya ya shiga wata kuma harkar. Harkoki sun masa yawa ina ganin. A maganan Fani Kayode Fayemi da gaske ne, kowa ya san yadda yake zagin addinin musulunci, ya zagi su Shehu Usmanu Dan Fodiyo, ya zagi arewacin Najeriya. Ga wannan maganan Nnamdi Kanu ɗin nan da ya gudu, shi ma haka yake, ya zagi addinin musulunci, ya zagi arewacin Najeriya, ya zagi Hausa Fulani, haka yake. A insha Allahu, da izinin Allah, akwai ɗan uwa Malam Abdullahi Baba Yaro. Dama akwai shiri da muka so mu yi akan tarihin rikice-rikicen jihar Kaduna da abin da ya haifar da su. To da izinin Allah mutane ma su yi haƙuri, gobe zan gayyato Malam Abdullahi, za mu fara wannan program ɗin gobe. Dan al'umman mu ma tana da buƙatar a tarihi a matsayinsa na wanda ya baro addinin Kirista ya taho. Akwai ɗan uwa Malam Abubakar Baraji, za mu samu lokaci mu gayyato shi. Kuma yadda Malam Idris ya yi magana, zan yi ƙoƙari zan samu ittisali da Professor Dawuda Ojobi. Ya kamata mu zo nan wajen mu yi wasu halƙoƙi tare da shi wanda suka shafi wannan addini ainihin wato nasu. Amma dai gobe insha Allah muna sake sanar da al'ummar musulmi cewa su tare mu gobe. Malam Abdullahi zai zo, za mu yi shiri da izinin Allah mai taken rikice-rikicen addini a jihar Kaduna, yaushe aka fara kuma menene sababin da ya kawo su. Idan ka ji sabubban da yadda suka fara, kai mai saurare sai ka yi makanka hukunci. Suwaye suke son zaman lafiya a Najeriya, suwaye 'yan tada hankali, suwaye ba sa son zaman lafiya, kuma suwaye kamata a tuhuma da maganar ta'addanci. Wannan insha Allah mutane su yi haƙuri, kiraye-kiraye ya yi yawa, kuma shirin yanzu yana ganin kamar ya faru kusan awa 2 ko ya wuce awa 2. To mutane su yi haƙuri, shirin an ce ya ma wuce awa 2, ni ma san ya kai haka ba. Ga kuma kiraye-kirayen mutane na yawa, wala ba za mu iya ci gaba da ɗauka ma, za mu dakatar da shirin haka, amma su tare mu gobe da jibi insha Allahu. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.